Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fashin Baki. Idan masu kallon mu ba su manta ba, shirin Fashin Baki shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa. Shirin da ya saba gayyato muku baki daban-daban daga fannoni daban-daban da tattauna al'amura mabambanta. Shirin da yake baku dama ko kuma zarafi na yin kira kai tsaye daga gidajenku domin neman ƙarin haske ko kuma tambaya a bisa maudu'in da muke tattaunawa. Sunana Muhammad Sagir Alkasim, kuma ni zan jagoranci gabatar da shirin. Tare da ni akwai
Abdulrashid Muhammad Kuraye, wanda zai taimaka don gabatar da wannan shiri. Kuma ku sani wannan shiri ana yin shi ne don ilmantarwa da faɗakarwa da jawo hankalin mutane akan abubuwan da suka dace da barin waɗanda ba su dace ba.
Sanin kowa ne cewa a duk inda aka yi magana na ci gaban gari, za a fara magana akan hanyoyi. Duk sadda gari ya wadatu da kyawawan hanyoyi, za ka ga cewa ci gaba na walƙanuwa a wannan gari ta hanyar yadda ake gudanar da sufuri ba tare da ainihin wato samun tsaiko ba.
Gaskiya ne.
Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasar da ake tunani tana ci gaba, ko kuma a duk Afirka, ko kuma ana ganin a duniya tana ɗaya daga cikin wanda ake hasashen cewa za ta ci gaba nan da ba da daɗewa ba. Babu abin da ya jawo hakan face irin hanyoyi da ake da su. Sai dai akwai ƙalubale har yanzu a cikin wannan ainihin wato fanni. Ta yaya hanyoyinmu suke ciki? Ta yaya za a bi a inganta hanyoyin namu? Wa'inne irin matsaloli ake iya fuskanta idan aka samu akasi na abubuwan da ake ainihin ƙoƙari a aiwatar na dangane abin da ya shafi hanyoyi? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a kai, kuma za mu gayyato kuma ku a cikin shirin za mu gabatar muku da baƙon da mun tabbatar zai yi adalci a cikin shirin. Ina nufin zai mana fashin baƙi a cikin halin da ake ciki. Ba zan ainihin wato ce komai ba har sai mun kai ga inda za mu bayyana muku da baƙin. Kuraye, mukan ainihin wato kewaya mu kewayo kana mu ɗora. Daga ina za mu fara?
To, ga al'adar shirin dai kowa san cewa mukan fara da takaitattun labarai wanda Mardiya tana kusa da mu, za mu ji. Mardiya, in kin shirya, bismillah.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa cikin shirin Fashin Baki. Ga takaitattun labarai. Gwamnatin tarayya za ta canza asibitocin ƙwaƙwalwa zuwa asibitin ƙwararru domin inganta ɓangaren lafiya a faɗin ƙasar nan. Wakilinmu Haruna Muhammad na da ci gaban labarin.
Ministan ya fara ziyarar asibitin kula da masu matsalar ƙwaƙwalwa da ke Kaduna, inda ya ƙaddamar da shirin ɗaukan bayanan marasa lafiya ta na'ura mai ƙwaƙwalwa da sauran wasu muhimman ayyuka. An zagaya da ministan cikin asibitin tare da ƙoƙarin ganin an sauƙaƙe harkokin rayuwa a wannan asibiti. Haka zalika, a yayin wannan ziyara, ministan ya kai ziyara asibitin kula da lafiyar idanu na ƙasa, inda ministan ya ƙaddamar da muhimman ayyuka a wannan asibiti. Ministan kuma ya yi tsokaci a dangane da likitan nan Dr. Ganiyat Popola, wanda aka yi garkuwa da ita kimanin wata 8 da suka gabata, wanda har yanzu take hannun 'yan bindiga. Haka zalika, ministan kuma ya kai ziyara asibitin kula da lafiyar kunni na ƙasa da ke Kaduna, inda ya ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka a asibitin domin ganin an inganta lafiyar kunni, maƙogwaro da sauran makamantansu. Ƙarshen rahoton kenan.
Kwamitin da gwamnatin Zamfara ta kafa don kula da dabbobin sata da jami'an tsaro suka kwato daga 'yan ta'adda ya miƙa tarin dabbobin ga masu su daga jihar Sokoto. Dabbobin dai sun ƙunshi shanu da tumaki.
Wakilinmu Jamilu Ibrahim na da ci gaban rahoton.
Kwamitin karɓar dabbobin da 'yan bindiga suka sato don hannunta su ga masu su na ci gaba da ƙoƙari wajen sauke wannan nauyi da aka ɗora masa. Waɗannan dai tarin dabbobi ne da kwamitin ya karɓo a baya-bayan nan daga yankin ƙaramar hukumar mulkin Bakura, inda daga bisani sahihan bayanai suka tabbatar da an sato su ne daga jihar Sokoto.
Wannan shanun an samo su ne ta hanyar ɗan kwamitinmu da ke can a Bakura ya faɗa mana an samu shanu, amma kuma shi sakataren gwamnati na jihar Sokoto ya kira sakataren gwamnati namu na nan Zamfara cewa shanun nan akwai masu su, mutanen Sokoto ne mafi yawansu, ko kuma in ce duka.
Hakan da ya sa masu waɗannan dabbobi kawo jiki a nan Gusau, inda aka ajiye dabbobin don tantancewa su tafi da abinsu.
So ga shi nan ɗaya bayan ɗaya akan kira mutum kuma a tantance abin da adadin dabbobinsa kuma a bashi.
Shugaban kwamitin Sheikh Sa'id Aliyu Mai Kwano ya nanata cewar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwamna Dauda Lawal ita ce ke takalihun sufurin dabbobin daga duk inda aka same su zuwa nan Gusau, tare da kula da su har lokacin da aka hannunta su ga masu su.
Kuma muna sanar da su duk wani mutum da zai haɗu da su ya nemi cewa shi ɗan kwamiti ne a bashi kaza, to ƙarya ya kai, su kuma kawo mana ƙarar shi domin ɗaukar hukuncin da ya kamata a kan shi. Muna kuma kira zuwa ga ƙungiyar Miyetti Allah ta Sokoto, wanda su suka jagoranto waɗannan mutane, cewa su yi koyi da irin wannan hali na gwamnatin jihar Zamfara.
Dabbobin dai sun ƙunshi shanu 282 da kuma tumaki 461. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Ƙungiyar wasanni guda 500 a jihar Kebbi sun karɓi kayayyakin wasanni guda 10 domin bunƙasa ɓangaren wasanni. Gwamna Nasir Idris a lokacin da yake rabon kayayyakin ya buƙaci matasan jihar da su ci gaba da ƙoƙari domin ganin an ciyar da jihar gaba. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa na da ci gaban labarin.
Lamuran wasanni na ɗaya daga cikin hanyoyin kawo haɗin kai tsakanin matasa a ƙasar nan. Domin ƙara ƙarfafa zumunta da zaman lafiya ta hanyar wasanni, gwamnatin jihar Kebbi ta ƙaddamar da ba da kayan wasanni ga mazaɓu 225 da ke cikin jihar Kebbi. An yi hakan ne domin ƙara farfaɗowa da harkar wasanni a matsayin wata hanya da za ta kawo zaman lafiya tsakanin matasa. An zaɓi mai horas da 'yan ƙwallon bakin ruwa na jihar Kebbi a matsayin mai horarwa ga ƙungiyar ta ƙasa. Haka kuma ƙungiyar ta jihar Kebbi ita ce ta ɗaya a duk faɗin Afirka. Gwamna Nasir Idris, yayin da yake jaddada irin rawar da wasanni ke takawa wurin kawo zaman lafiya tsakanin matasa, ya yi kira ga matasan jihar Kebbi da su yi amfani da hanyar wasanni wurin kawo ci gaban jihar. Wannan farawa ne, ni abin da na yarda da shi shine dimokuraɗiyya ita ce gudanar da ayyuka da za su amfani jama'a baki ɗaya. Idan za a iya tuna, ƙungiyar wasannin ƙwallon bakin ruwa ta jihar Kebbi ita ce ta zamo zakara a wasannin ƙwallon bakin ruwa da aka gudanar ta ƙasar nan, wanda hakan ya kawo ci gaba da kuma bugun gaba ga jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labarai. Sunana Mardiya Umar.
Kuma bari mu haɗa ku da Rukayya Naja'i domin jin labaran kasuwanci. Rukayya, gare ki.
Barkanmu da warhaka. Labaran kasuwancin NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga birnin tarayya Abuja. Gwamnati ta bayyana cewa ta dukufa wajen ƙarfafa dangantaka da ƙasar Benin da sauran ƙasashen Afirka domin samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci. Babban kwantrolan hukumar hana fasakwauri ta ƙasa, Bashir Adewale, ya bayyana hakan a lokacin ƙaddamar da ofishin kasuwanci. Wakilinmu Habibu Usaini na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Manufar samar da wannan tasha ta tsandauri da ke bodar Tsamiya a jihar Kebbi da kuma ofishin hada-hadar kasuwanci na jihar Kano, an samar da shi ne da zummar ganin an tallafa tare da sauƙaƙa yanayin kasuwanci, musamman tsakanin 'yan kasuwar jihar Kano da na jamhuriyar Benin. Wannan ofishi da aka samar Zai amfani da kayayyaki na zamani ta hanyar amfani da dabaru da za su taimaka wajen adana jawabai da kuma tabbatar da kare dukiyoyin al'umma. Kwantrola Janar na Hukumar Kastam na Najeriya da takwaransa na ƙasar Benin, wanda suka samu wakilci yayin wannan taro, sun bayyana cewar wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen inganta tattalin arzikin ƙasashen biyu tare da ƙarfafa dangantaka ta alaƙa ta kasuwanci da kuma ta zamantakewa tsakanin al'ummun ƙasashen biyu.
Wannan abu da Bola Tinubu ya kawo mana kuma ya sa manya-manyan mu na custom da na Benin da za suka je suka za su sa hannu insha Allah nan da sati 2 ko zuwa 3 da Allah ya so. Ya zama na wuri an buɗe shi officially. Mutanen Kano dama ba ragaye ba ne, ko a hanya za ka gani, za ka ga yawan mutane da suke ma sana'a bisa titi. In dai Kano in ka zo, in dai ba wani rago kake ba, to insha Allah za ka ci abinci.
Wai daga shugaban ƙasa ya yi magana, su da suke ƙasa abinda sama suka ce musu da shi suke aiki. Yau yana son ya baku labarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasa Taro suna nan suna ƙoƙarin yaya za su rage kuɗin abun nan, ya zama nan masu ɗan kasuwa su samu sauƙi, don ba su samu sauƙi ba, ba su iya sayarwa da sauƙi, balle talaka ya samu sauƙi.
Wannan boda yanzu aka buɗe ta, shigowa Kano bai fi kilomita 800 ba daga Kwatano, hayas ya kai 900. Kaga wajen kilomita 600 an samu sauƙi. Babu shakka mune wa shugaban ƙasa Bola Tinubu, mune wa shugaban ainihin Benin Republic a godiya ta musamman.
Buɗe wannan ofishi da aka yi a jihar Kano zai taimaka wajen faɗaɗa tare da samar da hanyoyin kasuwanci daban-daban tsakanin 'yan kasuwar jihar Kano da sauran masu harkokin kasuwanci da ke shiyar arewa maso yammacin wannan ƙasa. Habib Hussein, labaran NTA.
Masu sana'o'i sama da 8,000 sun samu tallafin naira miliyan 1.5 kowannensu domin bunƙasa sana'o'i a ƙarƙashin shirin bunƙasa sana'o'i da samar da aikin yi na jihar Sokoto. Gwamna Ahmad Aliyu ya ƙaddamar da fara raba kuɗin a Sokoto. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawaye na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Shirin na NG Cares wani shiri ne na haɗin gwiwa na Bankin Duniya, gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi don ba da tallafin kuɗi ga marasa galihu, manoma da kuma ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa domin daƙile illolin cutar COVID-19. An fara shirin ne a shekarar 2021 a jihar Sokoto, kuma hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu ta jihar Sokoto, wato SOSMEDA, ta karɓi kuɗi har naira miliyan 180 kuma ta raba wa mutane 810 da suka ci gajiyar shirin. Amma a wannan karon gwamnatin jihar ta ware naira biliyan 1 da miliyan 500 ga mutane 8,590 da suka ci gajiyar tallafin da suka sami naira 100,000 da 200,000 da kuma 500,000 bi da bi. Sannan ta amince da sakin naira biliyan 2 da miliyan 500 don ƙarin masu cin gajiyar shirin 14,000 da za a yi wa rijista. Gwamna Ahmad Aliyu ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ƙoƙarin tallafawa 'yan kasuwa a jihar. Yana mai cewa gwamnatin jihar ta kammala shirye-shiryen aikin sake gina wani ɓangare na babbar kasuwar Sokoto da gobara ta ƙone.
Domin tabbatar da cewa mun bunƙasa ƙananan masana'antu na 'yan kasuwanmu, to wannan shiri ya zo daidai da lokacin da muke neman cewa ƙananan masana'antu sun amfana.
Kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na jihar, Balarabe Musa Kadadi, ya yi ƙarin haske kan ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ɓullo da shirye-shiryen bunƙasa tattalin arzikin jihar, na ɓullo da shirye-shiryen bunƙasa tattalin arzikin al'umma da nufin daƙile illolin cutar COVID-19 da kuma na cire tallafin mai. Sakatariyar zartaswa ta Sosmeda, Binta Usman, ta ce tallafin da hukumar ke samu daga gwamnatin jihar abu ne mai ƙarfafa gwiwa. Waɗanda suka ci gajiyar shirin sun nuna farin cikinsu da godiyarsu.
Yau da safe mun waye gari cikin farin ciki, da yawa daga cikin waɗanda aka tantance sun amfani da wannan tallafin. Abin da nake kira ga abokanina waɗanda suka amfani da wannan tallafin, su kasance sun yi amfani da wannan tallafin ta hanyar da zai kasance su amfana su amfanar.
Allah ka biya su, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara tuha asiri, kuma Allah ka ba su ikon tunhaye niyoyinsu na alhairi zuwa ga bayan Allah da kuma talakawansu.
Bikin ya sami halartar jama'a daban-daban daga sassan jihar. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Iyakan abin da muke ɗauke da shi kenan a labaran kasuwancin namu na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Ni Rukayya Najait nake cewa ku huta lafiya.
To madalla Rukayya, idan yanzu kake tsinkaya shirin, kana kallon shirin Fashin Baki ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga hukumar gidan talabijin ta ƙasa mai magana da harshen Hausa, wato NTA Hausa. Kuma kamar yadda muka labarta muku, a maudu'in da za mu tattauna a cikin shi shine menene halin da hanyoyinmu suke ciki a Najeriya. Kana da damar da za ka iya yin kira kai tsaye a cikin shirin don ba da ƙorafinka ko kuma wasu abubuwan da kake iya hange ya kamata a yi daga hanyoyin da ke yankin ku, da kuma dukkan shawarwari da za ka iya bayarwa da kuma tambaya, don kuwa wanda muka gayyato muku a matsayin bako zai yi mana fashin baki sosai a cikin ainihin wato wannan shirin. Kafin mu ainihin wato gaya muku ko wane ne bakon namu, bari mu haɗa ku da Ahmad Umar Kudan don ya mana shimfiɗa akan maudu'in da za mu tattauna. Ahmad, gare ka.
Hanya na ɗaya daga cikin muhimmin ɓangare a sufuri a faɗin duniya wanda ke taimakawa wajen bunƙasar tattalin arziki da na zamantakewar al'umma. A ƙasashe masu tasowa da ya haɗa da Najeriya, hanyoyi kan kasance a mawuyacin hali da ke kawo tarnaƙi wajen zirga-zirgar ababen hawa. A yanayi na damina, hanyoyi a wannan ƙasa kan ƙara lalacewa da yanayi na ramuka da kuma taɓo-taɓo. Ambaliyar ruwa kan ƙara lalata lamari ta hanyar yashe hanyoyi da kuma katsewar gadoji. An fuskanci irin wannan matsala a jihohi kamar su Jigawa, Kano, Kebbi, Sokoto da sauran wasu jihohi na Najeriya.
Wannan hanyar dama kamin ya iso na aiko kwamishina na ayyuka tare da makarabban don a zo a duba don a yi costing domin ba da ayyuka, don bai yiwa ya zamana a ce gada ta hana ta yanke zumunci, ba za mu yarda da wannan ba.
Don magance irin wannan matsala ce gwamnatin tarayya ta kafa hukumar kula da hanyoyi ta ƙasa, wato FERMA, a bisa doka mai lamba ta 7 ta shekara ta 2002. Tun daga wancan lokaci hukumar ke aiki wajen gyara domin toshe ramuka, gyara gadoji da kuma wurare da zaizayar ƙasa ya lalata da dai sauransu. Ƙoƙarin samar da ingantattun hanyoyi domin bunƙasa harkokin sufuri shine jigon fashin baƙi a wannan mako, wanda baƙo a cikin shirin zai ƙarin haske.
Ahmad Kudan, mun gode ƙwarai da gaske da wannan fashin baki da kai ko in ci matashi akan wannan maudu'i da muka ɗauko a wannan rana da za mu yi wannan shiri ko kuma ke gabatar da wannan shiri na fashin baki. A bakon da ya gabace mu a cikin wannan zaure shine sanata, ko in ce mai girma Sanata Babangida Hussaini, sanata mai wakiltar wato yankin Jigawa ta yammacin jihar, kuma shugaban kwamitin kula da hanyoyin gwamnatin tarayya, wato wanda aka fi sani da FERMA. Wannan bako ya zo yanzu ka cikin zauren mu, ga abokin aiki zai fara gadan cikin shirin gadan-gadan.
To ranka ɗaya, da ni da masu kallo da mu baki ɗaya muna maka barka da kasancewa.
Barka da assalamu alaikum.
Ya aka ji da hidimar jama'a?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya masa.
Amin, amin.
Wato kwamitin da kake ainihin wato jagoranci na kula da hanyoyi na ƙasar nan wanda ake kira FERMA, kwamiti ne da yake da ainihin wato ayyuka masu tarin yawa, wanda kuma yake da ƙalubale sosai da sosai. Kusan za a ce in aka kalli ƙalubalen sun fafi ainihin wato abin da za a iya faɗi. A yanzu bisa ga lura ko kuma la'akari da yanayin da muke ciki na damuna, mun kalli ainihin wato shimfiɗa da wakilinmu Ahmad Umar Kudan ya ainihin wato gabatar, mun ga yanayin da wasu daga cikin hanyoyin halin da suke ciki. Najeriya gabaki ɗaya kuke ainihin wato lura da ita ta hanyar hanyoyi. Ya yanayin yake ciki musamman ma a wannan yanayi na damuna?
To alhamdulillah, a farko dai ina godiya ƙwarai da gaske da samun wannan dama domin mu tattauna akan yanayin halin da hanyoyinmu suke ciki da kuma Hanyoyin da za mu ba da shawara na yadda za a sami sauƙi akan al'amuran. Magana ta gaskiya ita ce, shekara da shekaru titunan mu an ba su sun lalace. Kada a manta cewar yawancin duk titunan da kake gani kasa kashi uku ne. Kashi na farko akwai Federal Trunk A Roads, wanda su ne mallakar gwamnatin tarayya, kuma suna da yawan kilomita 38,000 da ɗan ɗori kaɗan, wanda yawancinsu sun tashi daga bakin teku suka sauka arewa, a A1, A2, A3, A4. Yawancin titunan nan an yi su a shekara ta 1970 zuwa da 80. Waɗansu su an yi su lokacin bayan yaƙin basasa. Akwai lokacin da gwamnatin tarayya ta yi abin da take kira RRR, Reconstruction Rehabilitation, na dukkan ayyukan da suka lalace ko tituna da kayan gwamnati da suka lalace sakamakon yaƙi. Wasunsu an yi su a cikin First da Second National Development Plan 1974, kasafin cigaban ƙasa na 1970 zuwa 74, 1974 zuwa 78. A wannan su ne kusan lokacin da aka yi wannan tituna da gadoji. To, a ƙa'ida ta titi, mafi dacewa shine bai kamata titi ya wuce shekara 25 ba, ba a sake shi ba.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Saboda shi titi ai in ka kula a chemical ne, wato sinadari ne.
Akwai wasu abu suke riƙe shi, yawwa.
Yawwa, akwai abin da suke compound ne suke haɗuwa su riƙe shi a shimfiɗa kwalta ko a shimfiɗa shi yadda zai zauna. To, inda dai shekara 25, mafi dacewa a share wannan a sake sanya wani. A iya canja ƙasan inda ƙasa take laterite, a sake sabon ɗori. To, kamar yadda aka sani, daga lokacin da aka shiga matsalolin arziki na ƙasa, tun daga austerity measures na gwamnatin Shagari, abin da ya kawo Structural Adjustment Program na shugaban ƙasa Babangida, mulkin soji, abin da ya yo sama, abubuwa sun ja da baya ƙwarai da gaske. To, magana gaskiya, yawancin duk titunan nan shine ake ta samun waɗannan matsalolin, suke kakkarewa, wasu suna lalacewa. So don abu aka ce lokacinsa ya ƙare, to ya ƙare ɗin nan. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, a ɗumamar yanayi. Inda babu ruwan sama yanzu za ka je ka iske ruwa ya yi ma kansa hanya. Inda babu kwazazzabo za ka ga an samu kwazazzabo. Kuma da ƙaruwar ɗumamar yanayi, yawan ruwan sama ya ƙaru ƙwarai da gaske. Na uku, gine-gine. Mutane sukan yi gine-gine saboda ci gaba, urbanization. Za ka ga inda hanyoyin ruwa suke an je an gine, so dole ruwa ya wa kansa hanya.
An bi an gine, an yi titi.
So waɗannan su ne kusan dalilan da in ka tara su gabaki ɗaya suka haifar da matsalar da muke ciki yanzu. Kuma kamar yadda ka sani, yanayin tattalin arzikin Najeriya ba zai yiwu ba abubuwan da aka yi a baya a yi su a yanzu. Wannan shine mahimmanci da kuma dalilin kafa da kuma wajibi akan a taimakawa kuma a ba wannan ma'aikata ta ita Road Maintenance Agency, FERMA, a ba ta mahimmanci ƙwarai da gaske, domin ko ba komi waɗanda muke da su ɗin wanda ba su mutu ba a rinƙa gyara su a hankali a hankali. A dunkule wannan su ne bayani akan kusan dalilan da ya sa muke cikin halin da muke ciki. A lokacin da ina aiki, muna ma'aikatar ayyuka, mun fito da hanyoyi da yawa na yadda za mu samu, tunda kuɗin da ake sawa a cikin kasafin kuɗi ba za su yi wa titunan nan ba, ba za su isa ba. To sai muka ɓullo da hanyoyi kamar guda uku ko huɗu. Hanya ta farko akwai bilateral loan, bashi wanda ake cewa, wanda kamar ƙasar China ta ba da basussuka da yawa, musamman in ka ɗauki titin Keffi Akwanga Makurdi, wanda za a yi shi tagwayen tituna daga nan har zuwa Makurdi, kuma first phase kenan, daga Makurdi zai sauka har zuwa Awka, Enugu kenan. A wannan bashi aka nema, kuma aikin yana nan ana yin shi, an yi nisa. A hanya ta biyu shine bashin kuma na ɓangaren musulunci, Islamic loan, sukuk.
Sukuk.
To sukuk sun ba da bashin rancen naira biliyan 100 da farko, suka ƙara biliyan 162, suka ƙara biliyan 200 a zuwa lokacin da na bar aiki. Wannan ita ma bashi ne mara ruwa a kansa, kuma shi ma mun yi amfani da shi ƙwarai da gaske wajen a gyara tituna haka da kuma yin sababbi. In kana yawo za ka ga alamun inda ake sawa sukuk start, sukuk end.
Na uku, a lokacin da gwamnatin tarayya ta samu kuɗi daga kuɗaɗen da ake zaton an fita da su, wata gwamnati a baya ta fita da su na gwamnatin mulkin soja ta Abacha, wanda aka dawo da su, su ma an ɗauki wasu daga cikinsu an kasa su gida uku.
Mm.
Kashi ɗaya an sa shi akan titin Abuja zuwa Kano, kashi ɗaya an sa shi akan Second Niger Bridge, kashi ɗaya an sa shi akan Lagos zuwa Ibadan. Ba zan iya tuna yawan kuɗin ba dai, na san dai miliyan 300, dala miliyan 300 da wani abu ne, kuma haka aka raba su gida uku. Sai ƙarshe abin da ake bayarwa daga cikin budget, sai kuma na World Bank, wanda ita ma World Bank ta yi 'yan ayyuka da bashin wanda suke bayarwa. Wannan su ne hanyoyin da aka samu dai aka rarrage waɗansu matsalolin tituna da ake da su. Ƙarshe da abin dai, saboda matsalar ta wuce dai da kake ɗauka. Titunan sun mutu ƙwarai da gaske, gadoji suna ta kakkaryewa, ana ta samun matsaloli. Kuma ga yanzu al'umma duk ta dawo kan titi. Da akwai jirgin ƙasa, yanzu ba jirgin ƙasa.
Mm.
Yawancin kusan duk kaya ana tafiya da su akan titi. Kuma yawancin titunan ma wasu ba su biyuwa, kamar titin Kaduna Birnin Gwari, abin da ya gangara ƙasa, saboda harkar rashin tsaro ba a iya bin sa.
Matsalar tsaro.
So kusan duk motocin kaya da masu kaiwa da masu kawowa sun dawo kusan hanya ɗaya biyu. To sai muka sake komawa muka ƙara tunani a lokacin cewa to wani hanya kuma za mu ƙara samu da neman kuɗi. Sai muka sami kamfaninnika waɗanda suke biyan haraji. Kamfaninnikan wannan sai muka ce to su ba mu front loading ɗin bashi, kamar bashi ne na harajin da ya kamata su biya, sai su yi amfani da su, su zaɓi inda suke so su saka kuɗin nan, musamman a harkar titi. Zan iya tunawa NNPC ta ɗauki wasu tituna a lokacin wannan, sun saka naira biliyan 621 a kan wasu tituna guda 12, wanda zan iya tunawa akwai titin Bida Lambata, akwai titin Gombe Biyu, akwai titin Bali Sarti Gembu, akwai Kalaba Itu, akwai zan da wa'annan dai zan iya tunawa yanzu daga yau, akwai Minna zuwa Bida.
Mm. Mm.
Wayannan musamman wayannan Lambata Bida, Bida Minna, mun mai da hankali akan su ne saboda kusan duk man fetur da yake yiwo arewa ta wannan titin yake biyowa.
Tana hanyar biyu.
So wannan su ne hanyoyin da muka bi dai domin rage abin, amma maganar gaskiya abubuwan da sun wuce inda ake ɗauka.
To, mai girma sanata, za mu ce hakika mun ji irin abin da ke faruwa kan manyan tituna. Amma wane irin illoli ne ake ke haifarwa wajen harkokin sufuri na ganin cewar hanyar sufuri yana daga cikin abin ke bunƙasa tattalin arziki na ƙasa?
To ai wannan abu ne a buɗaɗɗe, ba abun nan ba. Yanzu misali, idan kana sana'a kana ɗauko kaya daga Lagos, misali ka ɗora kwantena. A da yini biyu ta zo Kano.
Gaskiya.
A yanzu babu yanda za ka yi, duk irin ƙoƙarin direba ba zai kawo maka kwantena ƙasa da sati ɗaya ba saboda rashin kyan hanya. Kuma ga haɗarin hanyar kanta yawan, saboda rashin kyan hanyar, in an ɗauko kaya mota ta faɗi, kaya su faɗi, haka duk inda ka buga shi nan haka za haɗari kala kala.
Ga su nan ga haɗari kala kala wallahi kuwa.
Ɗaya kenan. Na biyu, har ilau akwai wurare kamar fito da kayan noma da tafiyar da kayan noma.
Mm.
Kwanan nan na taso daga Kano zan taho Abuja. A daidai tollgate na Kaduna an ɗebo awaki da kayan miya, tumatir, tattasai, albasa.
Mm.
An samu haɗari a kan hanyar, wata babban mota ta faɗi. Muna nan mutanen suke ɗeba dabbobi sun mutu suna zubar da su.
Iyyazu billah.
Kayan miya sun ruɓe suna zubar da su. So illar rashin kyawun titi ga tattalin arzikin ƙasa yana da yawa ƙwarai da gaske. Kuma yana cikin abubuwan da suke haifar da abin da ake kira supply chain breakage, wato kaya suke yankewa ko a kantina ko a wurin sai da su.
Mm. Mm.
Misali ko matsalar mai, in ka binciki duk masu ilimin harkokin makamashi za su gaya maka ɗaya daga cikin matsalar da ake da shi ta mai wannan supply chain breakage ɗin ne. Domin mota ta ɗauko an sauke mai kafin ya ƙare, kafin wata ta kawo wannan wanda aka kai ya ƙare. So shi sa da wahala ka ga gidan mai yana da mai kwana 2, kwana 3 a jere ba tare da an samu wannan yankewar ba. Don haka maganar gaskiya akwai matsala ƙwarai da gaske ga tattalin arzikin ƙasa, kuma shine dalilin da yasa in dai har muna so mu ci gaba wajen farfaɗo da tattalin arzikin mu, to sai an mai da hankali wajen kan harkar titi.
A cikin bayanin ka kayi bayani na ƙididdigaggun lokacin da ake tsammani Ga kusan shekara 20 da nawa kace?
25.
25 ga titi kan yi kafin a ce an nemi buƙatar canja shi. To amma a ƙasar nan sai ka ga an yi titin da bai wuce shekara 2 ba ko 3. Ya yi wahala yi shekara 10 sai ka samu cewa ya lalace, ya ɗaiɗaice, ya ƙanƙance, ya kuma koma wani abu na daban.
Ya raɗe malam Zakariya shekara 10.
To me ke haifar da haka?
Wannan yana biyo bayan dalilai da yawa.
Mm,
Dalili na farko da zan iya faɗa shine daga ɓangaren design ɗin ne, wato kamar tsara yadda za a yi titin. Duk titi da ka sani in za a yi shi ana tsayawa sai an ɗebi ƙasar wurin, sai an bincike ta, an san ƙarfinta, an san kyawunta, an san ingancinta.
mm, mm,
So idan aka samu matsala wajen design, ba a yi abin da ake kira comprehensive design ba, to za a samu wannan matsalar.
mm,
Na ɗaya kenan. Na biyu yakan biyo bayan substandard products, wato kayayyakin aikin an kawo waɗanda ba su kai kyawun da ya kamata a ce sun kai ba. Kamar yadda ka sani, ana samun gurɓatattun mutane wanda suke kawo kaya wanda ba su yi daidai da abin da ya kamata, standard ɗinsu poor quality standard. Na uku kuma yana biyo bayan ha'ilau ha'inci da kuma cin rashawa na ma'aikata wanda ba sa tsayawa su sa ido su tabbatar an yi abin da ya kamata. Waɗannan su ne manyan dalilan. Kuma bayan wannan ha'ilau akwai matsala ta irin yanayin lodin da kowane titi zai ɗauka.
mm,
Idan titi an yi shi highway ne, to akwai iya nauyin kayan da zai iya ɗauka.
mm,
Amma ka ɗauko misali, in ka kalli motoci a ƙa'ida, ba ma wai a Najeriya gaba ki ɗaya ba, kuma mun sa hannu a matsayin ƙasa a ƙasar Afirka ta ƙasashen Afirka ta Yamma, iya axle load, nauyin da kowace babbar mota za ta iya ɗauka.
mm, mm,
Babbar mota bai kamata ta ɗauki fiye da tan 30,000 ba, 30,000 metric tons kan kowace mota.
mm,
Amma yanzu haka idan kana bi titi za ga akwai tanka ta mai mai ɗaukar lita 90,000.
mm. Tsaya, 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 kafin mu je nan wani wannan ka kai zo wata gaba da ya kamata a ce ka an yi bayani a kanta.
So irin Haka ne.
A cikin su wa'annan biyu zuwa uku nan ka faɗi illolin da kowa ya san da a cewa haka suke.
Eh, haka ne.
Misali, cin hanci da rashawa, an baka titi kuma baka yi shi yadda ya kamata ba.
Eh, haka ne.
Ba ma'ana baka kashe kuɗin ko kuma ka yi shi da ingancin ba.
Haka ne.
Wannan ku yanzu baya ga kai ƙwararre ne akan harka ko kuma masani ne akan yadda harkokin hanyoyi suke, kuma ga ka ɗan majalisa wanda sanata suna ɗaya daga cikin masu sa ido a lokacin da aka yi kasafin kuɗi, kuma in an ba da kwangila ma suna da damar da za su je su duba su ga ainihin wato yanayin ainihin ingancin wannan abun da sauransu.
Mm, mm, na'am. Alhamdulillah. Mm, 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 mm.
To sai mu ce sanatocin ba sa abin da ya kamata ne ko me yake haifar da haka?
Haka ne. To, ba zan iya bayani akan abin da wani ya yi a baya ba, amma dai zan iya bayani akan abin ni zan yi kuma da abin da na yi.
Mm,
Magana ta gaskiya ita ce wani lokacin kafin ko sanatan ya je ko kuma wani ɓangare na kwamitin majalisa ya je, an riga an yi ɓannar.
mm, mm,
Kusan sai dai magana gyara.
mm,
Oversight yana tasowa ne bayan an ba da kuɗi, bayan an kashe kuɗi. Ka bi sawun kuɗin ka ga nawa aka kashe, an ce an ba da kuɗi na yin misali kilo kaza na titi. An yi hakan? To abin da yake a ƙarƙashin titin kai ba za ka sani ba. Tuna riga an yi titin. Illa iyaka watakila abin da za ka iya yi ka auna kaurinsa, ka auna tsayin abin da aka yi. Amma ba za ka iya sanin wato ingancin kayan da aka haɗa aka yi titin ba, ko laterite ɗin ko aggregate ɗin ko ita kanta kwaltar. Wannan magana ce ta gaskiya.
mm,
Magana ta biyu kuma, kamar yadda ka sani, ai ita ma majalisar da kuma duk wani ɓangare da ka sani na gwamnati a dai Najeriya suke. Shi ne ake cewa to microcosm ne na larger society, wani yanki ne na ɓangaren al'umma gabaki ɗaya.
mm,
Dukkan mu sai mun yarda da mu da ku da kowa al'umma, da masu hawa titin da masu yin gina titin da masu ba da kwangilar titin da masu sa ido a titin, sai mun yarda cewar muna son ƙasar mu, muna son ƙasar mu ta ci gaba, kana ƙasar mu za ta ci gaba. Duk irin yadda majalisa za ta yi aiki, ba za ta yi ta kaɗai ba ta isa ta hana waɗannan abubuwan ba. Sai ɓangaren zartarwa su ma sun yi nasu aikin, sai ɓangaren su majalisa sun sa ido. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma dai kamar yadda kake zaka kula, zaka ga a 'yan kwanakin nan Musamman yanzu da muke hutu, ko ni kaina na shugabanci tawaga da muka tafi Northwest, ni nawa shugabanci tawagar mu ta kwamiti wanda muka je ɓangaren arewa ta maso yamma wajen ganin ayyukan da ake yi da kuma yanayin yadda halin titin yake ciki. Amma dai za mu sa ido ƙwarai da gaske, musamman tunda za a fara ayyuka na kasafin kuɗi na bana, tunda har yanzu ba a fara ayyukan ba, yanzu ake ƙoƙarin yin fara ayyukan. So wannan ina tabbatar maka da cewar abubuwa ne wanda kowa sai ya ba da haɗin gudunmawarsa kuma ya ba da haɗin kansa.
To mun ɗauki batun da kai na ainihin wato lura da la'akari da irin kayayyakin da motoci kan iya ɗauka, wanda ka ce shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo tarnaƙi.
Yana cikin babban dalili ma.
Wannan haka yake, kowa ya san da haka.
Babban dalili.
To amma akwai nakan ga cewa ana rubuta ƙa'idar da mota za ta iya ɗauka na dangane da nauyi da kuma abubuwan da ya shafi haka.
Haka ne, haka ne.
Sai kuma ake sa su fiye da hakan. Ba kwa da wani tsari ne na ganin cewa an duba motar da ta wuce ƙa'ida a sa ido a kanta, ko kuma akwai da dai na san akwai tsarin bai aiki ne ko me ya faru?
To akwai, akwai wato dai zan sake dawo da kai baya.
Mm,
Kowa sai ya yi nashi aikin.
mm,
Duk wani yankin ƙasar nan da ka sani akwai abin da ake kira weighbridge station.
mm,
Tasha ce da babbar mota za ta je ta hau a auna nauyin kayan da ta ɗauko.
mm,
Idan aka ɗauka a rubuta a bata tiket ta wuce.
mm,
A duk tollgate da ka sani a ƙasar nan akwai, na san akwai a Ojota, na san akwai a Ore, na san akwai a Kwanan Makarfi wa Kaduna.
mm. A Kaduna ne akwai.
Ko ina duk inda ka sani Federal Highways akwai su.
Mm,
To amma na farko tun da aka rushe tollgate wayannan wuraren suka daina aiki. Tunda mota in ta zo wucewa za ta yi. Da in ta zo tollgate dole sai ta shiga ta hau wannan weighbridge station ɗin. Ɗaya kenan. Na biyu kuma maganar gaskiya akwai ma'aikatan da ya kamata a ce suna aikinsu. Kamar Road safety, kamar 'yan sanda ma kowa aikinsu ne wannan, kamar VIOs aikinsu ne su tabbatar da cewar mota ba ta ɗauki kayan da bai kamata ta ɗauka ba. Ba aikin Ministry of Works ba ne ba. Ita Ministry of Works sai dai ta yi managing weighbridge stations ɗin wannan. Yanzu mutane da yawa za ka kira su ba wanda zai iya gaya maka ma ina stations ɗin nan suke.
right.
So dole mu ne in muna so har mu maganin wannan sai kowa ya tashi ya yi aikinsa. Kuma sai mun tabbatar mun dawo da wayannan, domin da za ka shekara 100 kana yin titi, idan baka tabbatar da cewar motoci ba su rinƙa ɗaukan mummunan lodi ba.
Mm,
Ƙa'ida iyaka tan 30,000 ne, 30 abin nan 30 tons, tan 30.
mm,
Amma za ka ga yanzu motar mai sai ta ɗaukan maka tan 90, 90,000 liters. Ga su nan suna ta yawo a titi. Ya ma zama kamar wato kamar ƙa'ida motar mai ta ɗauki tan 40, tan 60, 30 tons, 40 tons, 60 tons.
mm.
Amma manta da maganar wannan tan 30. Amma idan ka je Niger baka isa ka shiga musu baka ƙetara daga nauyin wannan da suka shimfiɗa maka. Ba zai yiwu ba.
Saboda ƙa'ida.
Ƙa'ida ba za su bari ba. Idan ka tashi daga Kano misali, duk mutane garuruwanmu da suke bakin boda za su gaya maka wannan.
Mm,
Akwai motoci da suke fita da su da kaya, ana ce da su giwa giwa, za ka ga kaya ne gabaki ɗaya jikinsu.
mm, mm.
Wata tana ɗaukar tan 120 a kan titinmu. Amma idan suka je bakin bodar ƙasarsu ko Nijar ko Kamaru ko Chadi, sai sun fasa kayan nan gabaki ɗaya sun rarraba sun dawo da su kan ƙa'ida sauran motoci su ɗauka. Ba ma son bin doka, ba mu tsayawa, mu babban illa ma da ba ma son ƙasarmu.
To yanzu kun san da wannan, akwai wani tsarin da kuke iya yi don ganin kun yi kwaikwayo da irin ƙasar mu ta Nijar a nan Najeriya?
Muna magana kamar yadda ka sani.
Kai mai magana ne a majalisa kuma ina da dama, na samu damar kusan kasancewa a shiga cikin majalisa kuma na ga yadda kake gudanar da ayyukanka. Sai dai ba mu taɓa jin ka faɗo irin wannan abu ba.
Haka ne. Abubuwa ne da yawa.
Dalili.
Na abubuwa ne da yawa. Idan ka kalli yanayin yadda ma muka shigo ita kanta majalisar, matsaloli sun yi wa ƙasar nan yawa.
Mm.
Akwai matsalolin tsaro, akwai matsalolin shaye-shaye na ƙwaya. Ita kanta ƙwayar tana cikin matsalolin da muke da ita akan harkar road management. Duk tashar da ka je, in ka je tasha, direbobin da za su ɗauki fasinja, sai ka ga in ya tashi sai fasinjoji sun shiga, sai ce to bari zan ɗan kama ruwa, sai je sai ya kama ya jefa wani ya sha wani.
Sosai. Ƙwarai.
Da haka suke halaka mutane, da haka suke lalata titunan. Wani lokacin ma su faɗi, mota ta ƙone.
Mm.
Wannan wurin da motar nan ta ƙone ya riga ya tashi daga aiki ya lalace. So abubuwa ne ga su nan kashi-kashi da yawa. Kuma mutum 109 ne a nan gurin a cikin majalisa kamar yadda ka sani, mu da 'yan majalisar dattijai.
Mm. Mm.
Kuma musamman inda nake wakilta matsalolinmu suna da yawa ƙwarai da gaske.
Mm.
So amma dai a shekara ta farko kaga irin ƙoƙarin da muke, to muna da yaƙinin da ikon Allah irin waɗannan abubuwan za mu sa ido a kansu, musamman ma ta ɓangaren kwamiti.
Ƙwarai, ƙwarai. A kwanakin baya da za ka ga daga zarar an ga titi ya lalace ko wani ɗan rami, nan da nan za ka ga hukumar FEMA ta zo ta ɗan gyara shi, ta ba za a ɗauki dogon lokaci ba ka gyara, sai ka ga an gyara.
Haka, haka ne, haka ne.
To amma yanzu abun ya ɗan fa canja, sai ka ga titi ɗan wani ɗan ramin da bai kai ya kawo ba a ƙyale shi ya kai ya daɗe har ya kai ga ainihin wato mamaye wurare da dama. Me ke kawo haka?
Dalili ba magana ta gaskiya, ita ma kanta FEMA ai wani yanki ne na ƙasar nan gabaki ɗaya.
Ƙwarai,
Na farko suna da matsala ta kasafin kuɗi. FEMA da kake ganin ta gabaki ɗaya, kasafin kuɗinta na wannan shekarai naira biliyan 27. Naira biliyan 27 ɗin wannan da shi ya haɗa da kuɗin albashin ma'aikata da kuɗin yau da kai yau da gobe na riƙen ita kanta ma'aikatar, recurrent kenan, sai kuma capital ɗinsu. Capital ɗinsu naira biliyan 18 ne. Da wannan biliyan 18 ɗin ake so ta kula da titi kilo 38,000 a Najeriya, titunan da sun riga sun mutu. In ka je ofisoshinsu za ka ga ba su da motoci, ba su da kayan aiki. Ita FEMA ma ba a yi ta dama don ta ba da kwangila ba. Abin da aka yi FEMA suna da road camp, suna da kayan aiki, suna da asphalt plant ɗinsu. Za a tashi masu aiki inda aka ga titi ya nuna alamar failure, yana nema ya fashe ko ya lalace, su je su yanke su gyara. Aikinsu kenan. Kullum ba wai aiki ne da sai an jira sai an yi kasafin kuɗi ba, sai an ba da kuɗi, bayan an ba da kuɗi sai an yi tender, an yi kwangila. Ba aikin FEMA ba ne ba. Aikin FEMA is purely maintenance. Maintenance kuma abu ne na yau da gobe, ba abu ne wai na lokaci guda ba. To ɗaya daga cikin abubuwan da muke ta kallo, wanda ko a jiya kwamitin mu mun yi mitin a kai akan cewa lalle lalle mu duba mu ga yaya za mu cire FEMA daga cikin kasafin kuɗi, yanda ba zai yiwu a ce FEMA sai ta jira. Ai kamar asibiti ne, za ka jira in ba lafiya ka ce sai ka jira sai an yi kasafin kuɗi kana za ka nemi magani. To haka aikin FEMA ya kamata ya zama. Maintenance, kamar yadda mutane da yawa mutane ma ba su sani ba, a turanci za ka ji ana cewa ba mu da maintenance culture. To maintenance ba culture ba ne ba, ba al'ada ba ce ba. Maintenance economy ne. Economy ne domin wannan wanda za a je a sai yashi daga wajensa, yashin da aka saya a wajen shi hanyar abincinsa kenan.
ƙwarai, yeah.
Wanda za a tura leburan da zai diga ya fashe gyara, hanyar abincinsa ne.
Mm,
Waɗanda za su sassaƙe ciyawa ta bakin titi, vegetation maintenance, hanyar abincinsu ne.
mm,
Musamman yadda yaran mu suke zaune a gida ba su da aikin yi sai fitina sai rigingimu.
mm,
Wannan duk hanyoyi ne da muke kallo mu sake dawo da FEMA ta koma kan ainihin a mandate ɗinta, wato a tsarin aikinta da kamar yadda yake a cikin doka ta 2002, a tabbatar cewar FEMA ba sai sun jira wani magana a budget ba.
mm.
A kullum yaumin a ce suna da a yanzu ruwan sama ake yi, kana kallo yadda gadojinmu suke karyewa da titunan suke karyewa, sai an jira an yi kasafin kuɗi na shekara mai zuwa kana ce a gyara, kaga ba zai yiwu ba.
Ina, ƙwarai.
So wa'annan su ne a dunkule wa'yansu daga cikin dalilan da suka sa ake samun wannan matsaloli. Idan har a gwamnati ɓangaren zartarwa, kamar yadda muke ta ƙoƙarin gyara dokoki kuma yadda muke magana, in za ka iya tunawa, ƙuduri na farko ma da aka fara ajiyewa a teburin majalisa ta 10 a ɓangaren majalisar dattijai akan harkar titi ne.
Mm. Haka ma a 'yan wakilai ma haka ya faru.
Yan wakilai ma yawwa, ko yanzu da a cikin majalisar muke da ba don hutu ake ba, in ka je yanzu kullum kukan zai zama akan maganar titi ne, domin yana ɗaya daga cikin ma abubuwan da suka haifar da matsalar rashin tsaro a ƙasar nan.
Ƙwarai.
Duk inda mota ta tafi, inda ta je ta tsaya, za ka ga inda motoci suke tsayawa titin ya lalace, nan aka fi ɗauke mutane ko nan aka fi ƙwace musu dukiya ko nan aka fi abin.
Mm.
So matsalolin suna da yawa, kuma mahimmancin samun titi mai kyau ya wuce da yadda ma mutum zai lissafa.
Tabbas kusan ma jami'an tsaron ma za ka ga 'yan Road safety da abun nan sai sun nemi wurin da titin ya lalace ya tsaya, nan za ka ga sun tsaya saboda dole ka zo ka tsaya.
Dole dole in ka zo ka tsaya.
Mun lura da akwai tunanin cewa za a dawo da ainihin wato irin gate nan da ake yi don amsar kuɗi, ma'ana shine ake ce da ake ce ma toll gate.
Toll gates. Toll gates.
Me gaskiya al'amarin?
Na san kamar yadda nake bayani, tunda ni ma'aikacin ma'aikatar ayyuka ne. Na san a lokacin da za mu yi ba da concession na tituna guda 12 a lokacin, ɗaya daga cikin niyyar shi ne a dawo da wannan toll gates ɗin. Shi amfanin toll gates, bayan kuɗin da za a samu wajen kula da titin kanshi, shi kanshi wani kamar dama ce ta harkar tsaro. Domin duk lokacin da mai mota ya zo ya tsaya a wajen toll gate nan, ba za ka rasa ma'aikata ba.
Ƙwarai.
Za su rinƙa sa ido su ga su wane ne suka wuce, wace mota ce, menene a cikinta. To in ma babu niyyar hakan, tunda yanzu ba zan iya bayani akan wannan ba. In ma babu niyyar wannan, to ina ganin akwai mahimmancin dawo da shi, kuma akwai mahimmancin yin hakan, kuma za mu ci gaba da magana akan dawo da shi ko don saboda ya zama kamar wata rariya ta harkar tsaro. Hanya ce da gwamnati za ta ringa samun ɗan abin da za ta iya kula da titi ta kuma gyara titi. So wannan na tabbatar akwai wannan niyyar.
Ƙwarai.
Akwai wannan niyyar.
To kafin in zan so ka yi faɗi wata magana mai matuƙar muhimmanci na batun yadda ɗabi'un 'yan ƙasa suke ainihin wato musamman ma wurin kula da ainihin wato hanyoyi da abubuwan da suka shafi haka.
Mm. Mm. Mm.
Misali, wani irin shawarwari kake ganin ya kamata a ce kowane ɗan Najeriya ya ɗabi'antu da su don ganin cewa an samu abin da ake so, kafin mu je ga tambayar da nake so ma na gaba?
Mm. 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 Farko sai mun so ƙasarmu. Kullum nakan ba da misali da ƙananan ƙananan ƙasashe irin su Niger, irin su Benin Republic, irin su Chadi, irin su Kamaru. Wasunsu ma ba su yi arzikin jiha ɗaya a Najeriya ba.
Ƙwarai.
Amma bambancinmu da su, su suna son ƙasarsu. Duk abin da doka ta ce kada a yi, ba za su yi ba. To sai kowa ya yarda cewar ba mu da wata ƙasa da ta wuce wadda muke ciki. Kuma wannan ƙasar ita ce wadda za mu taru gabaki ɗaya, mu riƙe ta, mu so ta, mu taimaka. Ba dalili ba ne muka ɗauka cewar abin da bai shafe ni ba ruwana, a'a. Wajibi ne kowa ya ba da gudunmawarsa. Misali, daga tasha ɗan kamasho kan shi ya kamata a ce zai sa ido inda ya ga direba ma baya cikin natsuwa, cikin hankali, ya ce a wannan ba zai lodi ba, baya cikin hankalinsa. Motocinmu a rinƙa sa ido a tabbatar cewar suna cikin yanayi wanda ba za su iya sa rayuwar al'umma a cikin haɗari ba. Ma'aikata daga masu Road Safety Commission zuwa 'yan sanda zuwa VIO, kowa ya aikinsa. Mu daga ɓangaren mu, kamar yadda na faɗa maka, muna bakin ƙoƙarinmu tabbatar da cewar mun nemo kuɗi an ƙara wannan ma'aikatan, musamman ita FERMA, kuma mun sa ido akan abin da suke yi. Kuma ba a zaune muke ba, muna yawo ko da yaushe, a musamman ni titi nake tafiya, ni ba na ban cika tafiya a jirgin sama ba. So wannan tafiya yana bani dama in ga inda ake da matsaloli akan titi, kuma mu yi magana da gaggawa akan wuri kaza akwai matsala kaza, a je a gyara, wuri kaza akwai matsala kaza, a je a gyara. Kuma duka senators members na kwamiti din muna da wannan fahimtar cewar mu mun ɗauki kanmu kamar road maintenance marshal, haka muke kiran kanmu. Kowannen mu in ya ga abin da ya lalace a titi, ba sai an jira wani ya faɗa ba, mu ma da kanmu za mu iya kira mu ce wuri kaza akwai matsala kaza, ya kamata a gyara.
Akwai a batun da ka yi, akwai misalin musamman ma na ganin yadda gadoji yanzu suke ainihin wato yankewa.
Mm. Mm.
Kuma wayannan ba wai za a ce sai an jira an ainihin wato gabatar da kasafin kuɗi a kansu, saboda wani musamman ma abin da ya faru a Jigawa da kuma wasu abin da ya faru a Kebbi kamar yadda muka gani a kan abin da shi.
Mm. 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 Mm.
So shin irin wannan idan ya faru, akwai hukumar FERMA ko kuma ita gwamnatin tarayya, ko kuma ainihin akwai wani tsari da ita majalisa take da shi ko kuma ta gabatar ko kuma take da ƙoƙarin tunanin cewa za ta gabatar wanda za a dinga ɗauka na abin da ake kira emergency, yanzu wannan ya yi faru ne yanzu saboda gaggawa ga yadda za a yi aje a yi shi, akwai wannan tsarin koko?
Mm. Mm. Da gaggawa. Mm. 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 Tsari dai bai wuce rahoto da muke samu daga wajen al'umma ba.
Mm.
Kuma dukkanmu kamar yadda ka sani mu ne ma wakilan al'umma.
Mm.
Kuma al'ummar mu ko da yaushe, ko ta kafar waya ko ta kafar hoto ko ta kafar social media, muna magana, muna kuma sanin halin da abubuwa suke ciki.
Mm. Mm.
Amma magana har ila a nan ita ce, sai mun tashi tsaye, sai ɓangaren zartarwa sun tashi tsaye sun kama aikinsu da mahimmanci. Akwai wurare waɗanda bai kamata a ce ana wasa da su ba.
Mm.
Ɗaya daga cikin matsaloli da watakila ba ma kallo, irin yanayin yadda abubuwa suka lalace da mutane suke ɗauka suke ciccire kayayyaki da dukiya ta al'umma don su saida don biyan buƙatar kansu. Ita gada da kake gani, akwai ɓangare-ɓangare nata. Yanzu kusan duk gada da zaka gani a ƙasar nan akwai rails na samanta, safety rails, pipe ne. Za ga da an kunce shi, mutane sun ɗauka sun je sun saida. Ba ƙasar da za ta taɓa yadda da wannan ta ci gaba da wannan. Akwai abin da ake kira bearing, yana tsakanin decking. Wannan bearing ɗin shine ma gada gaba ki da in bearing ya lalace to gada za ta iya karyewa a kowane lokaci. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa gadoji suke lalacewa. Abin takaici shine zaka ga mutane sun je da jack sun ɗaga gadar, sun zare wannan bearing ɗin, sun ɗauka sun je sun saida, sa rayuwar al'umma a cikin musiba, a cikin halaka. So kamar yadda nake faɗa a baya, dukkan mu sai mun taru ko ya ba da gudunmawa. In ka ga wanda ba ma'aikaci ba ne ba ya je yana kunce wani abu kaya na gwamnati, haƙƙinka ne, wajibi ne a kanka na ɗan ƙasa. In za ka iya magana ka yi, idan ba za ka iya magana ba ka yi rahoto ga ma'aikata. A wuri kaza 'yan sanda suna nan, a wuri kaza na ga ana kaza, ya kamata a je a duba ko a gani. To amma kowa sai ya buris, sai a sa ido, ai kayan gwamnati, ai kayan gwamnati ne. To su waye gwamnatin? Al'umma ne gwamnatin. Kai ma gwamnatin ne, ni ma gwamnatin ne, kai ma gwamnati ne. So dukkan mu gabaki ɗaya sai mun taru mun kalli abin nan idan muna so ƙasar mu ta ci gaba. Gwamnati ba ta da kuɗin da za ta ci gaba da kashewa wajen yin sababbin tituna. Wa'yan da muke da su ma mun kasa riƙe su, ko kowa ake yi. Kamar yadda na gaya maka, bajet ɗin FEMA gabaki ɗaya, in ka tattara wannan titin da na maka magana kilo 38,000, a lissafin da muka yi kuɗinsa ya kai tiriliyan 132 value ɗinsa. Kuma ka ware naira biliyan 18 domin kula da wannan titin. Ka kalli yawan dukiyarka kuma kalli abin da ka bayar don gyara ta, kaga ba ma mu fara ba. So maganar gaskiya ita ce dukkan mu sai mun taru ga baki ɗaya a matsayin mu na 'yan ƙasa, mun sa ido, mun kuma tabbatar da cewar waɗanda aka ɗora alhaki daga 'yan majalisar kansu, ɓangaren majalisa da ɓangaren zartarwa, muna sa ido akan me suke yi. Wanda bayan aikinsa a faɗa bayan aikinsa, lalle lalle a ɗauki abin na bi matakai na dokar ƙasa domin tabbatar da cewar mutumin nan ko wannan yankin sun yi aikinsu.
Abokin aiki na Kuraye ya ɗan fita don yin wani uzuri, to amma kafin bari in ci gaba, bari maka wannan tambayar.
Na'am.
A lokuta da dama za ka ga cewa ƙorafe-ƙorafen da ake yi, kuma kai ma ka faɗi a nan gurin, shine mafi yawanci motoci suna ɗaya daga cikin suna taka muhimmiyar rawa wurin lalacewar wa'annan titi. Akwai kamfanoni da dama da suke ainihin wato gudanar da harka irin ta sufuri wanda suke ɗauka wa'annan kayayyaki da sukan iya kawo ƙalubale a kan tituna. Wasu daga cikinsu mun ga suna wani ƙoƙari, sai ka ga cewa sun ɗan kiyauki wani wuri suna gyarawa ko kuma suna yin titi ya su dan kansu, misali Dangote.
Dangote.
Shin tilasta musu kuke yi don su yi hakan ko ganin damansu ne suke? Idan ganin damansu suke yi, akwai ƙoƙarin da kuke yi wurin ba su ƙarfin gwiwa ko kuma ganin cewa wasu sun zo su ma masu kamfanonin sufurin sun shiga don taimaka ma gwamnati don ganin cewa an samu an gudu tare an tsira tare?
To zan fara ba da ansa ta ɓangare ɗaya na maganar su wannan kamfaninnika. A yana tabbatar maka kamfaninnika, manyan kamfaninnika na siminti kamar su Dangote, kamar su BUA, duk motar da za ta fita daga cikin factory ɗinsu ba ta wuce wannan nauyin axle 30 ton axle ɗin wannan. In ka kula bodin su ma gajere ne, ba babba ne ba.
Ƙwarai, ƙwarai.
So ba su da matsala wajen tabbatar da bin ƙa'idar nauyin da ya kamata su ɗauka na kaya. Inda matsala take, idan direbobinsu suka fito, to shine a nan direbobin za ka ga akan motocin su kuma sun yo nasu kayan sun ɗora a kai. A nan ne ake samun matsala. Kuma ina ganin akwai buƙatar su wannan kamfaninnikan su fitar da wani tsari wanda za su rinƙa sa ido akan in direba ya fito akan hanya, wane kaya ya ɗauka, me ya ƙara akan kayan da ya kamata a ce ya ɗauka. Wannan shine ansa akan nauyin kayan da suke ɗauka. Ansa akan suna yin aiki, ba aiki suke yi ba. Su ba aikinsu ba ne ba su gina titi. Aikin su su yi sana'a, su ɗauki 'yan Najeriya aiki kuma su biya haraji. To, kamar yadda ne maka bayani a baya, Lokacin da muka ga duk ta hanyar da za mu bi ba yanda za ka yi ka gyara titi ko kilo 5,000 ne a shekara da kasafin kuɗin ƙasa ba zai yiwu ba. So sai muka gayyace su, kamar yadda ne bayani a baya, cewar duk kamfanin da yake da haraji da zai biya ya ɗauki wani ɓangare na harkar infrastructure, ko titi ko wuta ko ruwa, ya front loading ɗin harajinsa. Misali, harajinsa na shekara 4, shekara 5, ce to haraji na zai kai kaza, ina so in ɗauki misali titi a wuri kaza zan yi, sai wannan kuɗin da ya kamata in biya gwamnati haraji sai in yi titin da shi. Wannan duk ƙasashen duniya suna yi. A gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta aiwatar da wannan shiri wanda ana kiran shi RITS, Road Tax Infrastructure Credit Scheme. A lokacin wannan, kamar Dangote sun ɗauki titin Apapa Oworonshoki wanda ya zo har Ojota, suna yin titin kankari. Ina ga yanzu ya kamata a ce ma kusan sun gama shi. Kamar BUA sun ɗauki wasu tituna a cikin Kwara State wanda ya fito daga wajen inda suke aikin simintin su ya fito har zuwa titi. Akwai Kano zuwa Kwangwalam wanda kilo 100 kusan da 65 ne wanda BUA suke yi, a tagwayen tituna ne suke yi. Duk ta wa'annan hanyoyin. MTN suna yin, ina jin Onitsha zuwa Aba ko Onitsha zuwa Port Harcourt Expressway ne MTN suna yi. So wa'annan hanyoyin da kake gani suke ɗin, to a ƙarƙashin wannan shirin ne, amma ba wai su ne suke cewa bari mu yi wannan shiri maybe ko don abin da ake kira corporate social responsibility ba, ba shi ba ne ba. Wannan shine tsarin da gwamnati, kuma akwai tituna da yawa da yanzu haka suke ake yin su ta wannan hanyar. Akwai Bodo Bonny a cikin jihar Rivers wanda titi ne ma a cikin ruwa, wanda kamar yadda ka sani Bonny ita ce nan ake fitar da iskar gas ta ƙasa, LNG, wanda ake fitar da shi waje. To ma'aikatan wurin da kuma shi kanshi garin tsibiri ne, island ne, so dole sai an yi musu hanya don sauƙaƙa musu aiki, wanda su kamfanin LNG ɗin harajin su suke amfani da shi suka ba da kwangila Julius Berger take yin aikin wannan. Ina ga su ma ya kamata a ce kusan ya zuwa wannan shekarar sun gama wannan aiki. So wannan da hanyoyi ne da zaka gani kamfaninnika, in kaga kamfaninnika suna yi, to a ƙarshen wannan shirin ne. Wanda suke under corporate social responsibility za ga ayyukan ba wani masu yawa ba ne ba gaskiya.
Wani wurin ma za ka ga hatta ɗan al'umma unguwa, za ka ga da an ga rami ya abin nan, za ka ga cewa sun je sun samo kwalta sun rufe shi kamar yadda FERMA ke. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, ba ni kaɗai ba ne zan ci gaba da ainihin wato yi masa tambayoyi a cikin shirin. Wato kuma kuna da damar yin kira kai tsaye daga gidajenku don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske. Menene ainihin wato hanyoyinku suke ciki? Wa'anne ainihin wato koke kuke da shi? Don kuwa mun gamo muku sanata ne baki ɗaya, wanda idan aka ce sanata kun san me nake nufi. Don haka kuna da damar da kuma za ku kira ku ainihin wato ba da ƙorafi ko kuma ku ainihin wato ba da shawarwari don ƙila a dace da abin da ake so a dace. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Za mu ɗan tafi na hutun takaitaccen lokaci, Allah ba shi in mun dawo za mu sanar da ku lambobin da za ku kira don yin tambaya ko kuma neman ƙarin haske. Ku dakace mu.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Uwa ku bare na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan
Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wani damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya bashi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla masu kallonmu, idan yanzu ka dawo cikin shirin ko kuma ka tsinkaye shirin, a kana kallon shirin Fashin Baki ne inda muke tattaunawa akan abubuwan da suka shafi matsalolin da hanyoyinmu suke ciki a Najeriya, inda muke tattaunawa da Sanata Babangida Hussaini, mai wakiltar Jigawa ta Yamma a ainihin wato majalisar ainihin wato majalisar sanatoci ta ƙasa, kuma shine ainihin wato shugaban kwamitin da ke kula da ainihin wato hanyoyin ainihin wato gwamnatin tarayya, wato FERMA, inda muke tattaunawa ne akan ainihin wato matsalolin da suka shafi hanyoyinmu, da kuma yana ta ainihin wato fashin baki akan abubuwan da dama mutane ba su san su ba kuma ba su san yadda abubuwan suke tafiya ba. Yanzu dama ta bayar da za mu buɗe layinmu inda kuma za ku yi tambaya kuma ku nemi ainihin wato ƙarin haske ko kuma ku ba da gudunmuwarku. Dama ce fa masu kallonmu da za ka faɗi irin illolin da ainihin hanyoyin ku suke ciki da kuma shawarwarin da kake iya bayarwa, saboda shirin yana zuwa inda ba ka tsammani. Allah muke roƙo ya sa mu dace. Lambobin da za ku kira mu a cikinsu su ne kamar haka: 08095444800. Zan maimaita: 08095444800. Zan maimaita da Turanci: 08095444800.
Sai kuma ainihin wato 08036911278. Su ma zan maimaita: 08036911278, wato 08036911278. Muna da ƙa'idoji na ainihin wato yin kiran. Wato ƙa'idojin shine da zaran ka samu layi, wato da an ɗauki lambar ka, baka da ainihin wato sauran alaƙa tsakaninka da talabijin ɗinka. Wato ka saurare mu ta wayarka, kar ka saurare mu ta talabijin, don akwai 'yar tazara a tsakaninmu. Idan ka ce sai ka saurara ta talabijin, wannan tazara za ta hana mu ji ka, kai ma za ta hana ka ji mu. Don haka kana ɗauka ka saurare mu ta wayarka, za mu ji ka. Sannan kuma a yi ƙoƙari a taƙaita saboda al'umma da dama su ma su shigo. Sannan a yi ƙoƙari a ainihin wato tsaftace kalamai wurin ainihin wato yin bayanai. Ba mu yarda da kiran suna ko cin zarafin wani bil'adam ba. Duk wata magana da kai ka faɗi, kai kake da alhakinta, ba hukumar gidan talabijin ta ƙasa ba. So a ranka ya daɗe, kafin wasu su shigo a cikin kana bayani, kafin mu je ɗan takaitaccen hutu a kan da ga wani ya shigo. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Masha Allah. Ni suna na magana ne daga Lagos. Ina muku barka.
To muna tare da kai daga Lagos.
Masha Allah, mun ji duk wani da aka tattauna da abin da ke damun mu da kuma yadda za a yi Kuma sanata ya yi magana.
Na'am.
Ta zan yi magana a madadina na wanda kuma na san wani abu a don bari ba tun da misali ina suna ganin 1981 sana'a har zuwa yanzu ban daina kusan titunan Najeriya kashi 100, kashi 80 kana duk wannan wuraren da yake faɗa ba wanda ban taka ba, ba wanda ban ko na ido ne na rufe ido ne tabbatar.
Na'am.
Ok, babban matsalar shi ne kaga hanci da rashawa, rashin kishin kasa a wasu.
Wato layinka yana ɗan ta tutsu, inda son samu ne ka ƙara kira. Yawa. Ya ɗauko maudu'i, magana mai ainihin wato fa'ida, da son samu ne in ya ƙara kira ina ga za mu ƙara ba shi damar ya ainihin wato ƙarasa. Ya yi magana akan abubuwan da ka fara faɗi ne.
Na'am.
Cin hanci da rashawa, san zuciya da dai abubuwan da suka shafi waɗannan.
Na'am.
To kuma ka fara bayani akan kafin wannan, kana bayani akan ganin afuwan lokacin na masu kallo ne yanzu bari.
Na'am. Ba laifi, ba laifi, ba laifi.
Ka samu layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira? Muna tare da kai, kana tare da mu? Muna tare da kai, kana jin mu?
Ina yin ka.
To je ka kai tsaye, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Ina maka fatan alkhairi da kai da babban bakonka da Suleiman Magaji, dan asalin Zamfaran Najeriya.
Dan asalin? To wato kamar layin nan yana tutsu, shi yasa aka ce in hagu ta ƙi a koma dama. Layuka biyu muka bayar. Bari mu ƙara maimaita ɗayan layin idan wannan yana ta tutsu. 08036911278, 08036911278, wato 08036911278. Shi ma za ku iya ainihin wato kiran mu a ciki don mu ku ba da gudunmuwarku. Ranka dai, ka ji ka fara bayani kuma sai na yanke ka. Ɗazu ka fara bayani akan irin ainihin wato kamfanoni da kuma ƙoƙarin da suke yi da kuma damar da su ma suka samu ta ainihin wato gudanar da irin waɗannan hanyoyi na gyaggyarawa inda muka ga wasu suna yi. Shin Wannan na yi maka bayani akan tilasci ne, ka ce ba tilasci ba ne,
Ba tilas ba ne ba.
ra'ayi ne ko kuma zaɓi ne na ainihin wato wanda ƙila su ma rangwame ne a tattare da su yin hakan haka. Ga wani a kan layi. Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Sunana Muhammad Ali daga Katsina.
To Muhammad Ali, muna tare da kai.
Wato, ina muku dai fatan alheri akan wannan shirin kuke yi.
Muna amsawa.
So, abu na biyu shine ina so ma sanata tambaya.
Na'am.
Yana tare da kai.
Na'am.
A matsayin su na sanatoci, haƙƙin su ne su gudanar da wannan wato kasafin kuɗi na ƙasa, kamar yadda ya faɗa cewa kasafin kuɗi da suka ware a wannan shekara 2024, an ware ma FEMA biliyan 20 kawai.
Da bakwai.
Da bakwai.
Da bakwai.
Eh.
So abun mamaki a ce ƙasa irin Najeriya mai girma da lalacewar tituna da ya fara faɗa a farko, a ce an ware mata biliyan 27, kuma shi sanata a matsayin shi na kwamiti na wannan FEMA, kuma gashi masani akan harkar gine titi, wanda ba garan na magana shi ta farko nuna cewa ma'aikaci ne a ma'aikatar ayyuka ta ƙasa ta ayyuka, wanda ƙwararre ne kenan akan hanya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To ya za a ga cewa misali, sorry, misali a jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina a wani shekara 2024 ya ware sama da 80 biliyan akan hanyoyi, gina hanyoyi. A ce ƙasa irin Najeriya wai a ware mata wannan kuɗin, kuma sanatocin su sa ido su ba su yi gyara abin da ya kamata a yi ba. To ta yaya za a yi wannan kuɗin na masu yi wannan aikin?
To mun gode.
Ta za a magance wannan ƙalubale?
Wannan tambaya mai mahimmanci ce ƙwarai da gaske. Muna godiya, zai baka amsa insha Allahu. Eh, mun gode ƙwarai. Sanata, bari mu haɗa mutum biyu ko uku alabashi sai mu amsa su gabaki ɗaya, don na ga masu kallon sun gano cewa wannan hanyar ita ce mafi sauƙi ta ɗayan layin, suna ta bubbugowa. Hello, ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Sani daga Kaduna.
To Muhammad Sani, muna tare da kai.
Malam Sagir, na maka fatan alkhairi da kuma babban bakonmu.
Sanata yana amsa.
Na ansa.
To ni tambayar da nake so in yi ma sanata shine, me yasa a Najeriya ake samun ayyukan hanya yakan ɗauki tsawon lokaci ba a kammala ba?
Na'am.
Kamar misali hanyar Kaduna zuwa Abuja da kuma Kaduna zuwa Kano.
Na'am. Na'am.
Wannan hanya ta ɗauki kimanin tsawon shekaru 8. Har yanzu wannan aiki bai kammala ba.
Mm. Mm.
Sannan akwai wata hanya ta gabashin garin Kaduna wanda wannan aikin hanya an fara shi tun lokacin zamanin gwamnatin Obasanjo da ta shuɗe, amma har yanzu wannan aiki bai kammala ba.
Na'am. Na'am.
Shin me yake kawo haka? Rashin samar da isassun kuɗi ne da za a gudanar da wannan ayyuka, ko ina matsalar take?
Na'am. Na'am. To
Sannan kuma tambaya da nake so in yi ma sanata ta biyu shine, me yasa ƙasashen da ci gaba za ka ga hanyoyin su sun kasance ba sa lalacewa kamar yadda ake samu a Najeriya? Shin wata fasaha suke amfani da ita?
na
Idan har akwai wannan fasaha, mu ba za mu iya aro irin ta ba domin inganta hanyoyinmu?
ƙwarai. Na'am, na'am, na'am.
Ina yi ma sanata fata alkhairi.
To sanata yana amsa, mun gode ƙwarai. Sanata, bari ka fara amsa waɗannan tambayoyi. Ɗaya daga Katsina. Ya duba ainihin wato kaji tambayar da ya yi, yanda ya ga kasafin kuɗin ya yi kaɗan. Jiha ma ta yi fiye da wanda ainihin wato a ce tarayya ta yi. Ya kuke kallon wannan al'amarin?
To, a maganar gaskiya ita ce tsarin kasafin kuɗi a yanda yake.
Mm.
A majalisa ba ita take tsarin kasafin kuɗi ba.
Mm.
A ɓangaren zartarwa su suke tsarin kasafin kuɗinsu, kuma yana biyo bayan kallon menene zai shigo aljihun gwamnati, menene kuma gwamnati za ta yi amfani da shi wajen ayyuka da wajen gabatar da ayyuka ga 'yan ƙasa.
Mm. Na'am.
Akwai abin da ake kira envelope budgeting, wanda daga ɓangaren zartarwa suke ware kowace ma'aikata, za su ce ga abin da za su iya bata daidai da abin da suke zato zai shigo musu a matsayin revenue. Ai shi kasafin kuɗi kawai muna sa ran za mu samu kaza, muna sa ran ko mu kashe kaza.
Mm.
To a kasafin kuɗin lokacin da aka ajiye majalisa, wannan envelope ɗin da aka ba ita FEMA kenan.
Mm.
A mu a matsayinmu na majalisa ba mu da hurumin mu ƙara kuɗi. Abin da muke da shi shine mu duba mu ga kuɗin da aka sa yayi ko bai yi ba. Za mu iya canja wani abu ko za mu wani abu wanda baya da mahimmanci a canja a ce gashi, amma ba za mu iya tsallake wannan envelope da aka yi ba. Wannan constitutional responsibility aiki ne wanda kundin mulkin ƙasa ya ba wa su ɓangaren zartarwa. Kullum muna ƙorafi akan wannan, kuma kuɗin da nake magana na gyaran tituna ne, ba na yin sababbin tituna ba ne ba.
Mm.
Akwai bambanci. Sabon titi jihohi suna yi, kuma shi kai wannan abin da yake magana. Amma wannan abin da muke magana kuɗin da aka ware wa FEMA ne.
Mm.
Amma idan za ka yi maganar kuɗin gina sababbin tituna ne, ma'aikata aika wajen 1.5 trillion aka bata na yin sababbin tituna.
Ƙwarai.
So wannan shine bambanci. Amma koma dai me za a ce, magana gaskiya ita ce kuɗin gyaran titin ma kansu ina tabbatar maka wato kamar ɗigo ne a cikin teku. Wannan da ni da shi muna da wannan aka wannan wajibi ne sai an ƙara musu kuɗi, kuma muna magana da ɓangaren zartarwa akan wannan. Cewar in dai har da gaske muke yi muna son titunan musu inganta wajen gyaran su, to wajibi ne sai an ƙara musu kuɗi.
To bari mu amsa wannan kafin ka ɗauki ka ci gaba da wancan Wa alaikum salam, muna tare da kai, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Hello, salamu alaikum. Masha Allah, kana tare da Sale ne daga cikin garin Lagos.
To ka dawo kenan.
Na dawo domin yawwa ni ma faɗi abin da ya kamata. Hakika tabbas Honorable ya yi magana, ya faɗi waɗansu dalilai kamar su maganar shaye-shaye da cin hanci da rashawa. To su wannan shaye-shaye ba ma shi ne hujja ba. A yi maganin cin hanci da rashawa, in aka yi maganin cin hanci da rashawa shine zai blocking din da yadda za a yi a shigo da kayan shaye-shaye. Sa'an nan kuma su jami'an tsaron da yake magana irin su Road Safety da 'yan sanda, a yanzu yau a Najeriya 'yan sanda da Road Safety da VIO ba sa yi wa gwamnati aikin kansu ke domin kusan ɗan sa.
To muna tare da kai. To layin shi ya yanke, sai ke abun nan ɗin shi. To a kafin wani ya shigo mu ɗauka, daga Kaduna an yi kira ake cewa menene yasa za ka ga ainihin wato hanyoyinmu su kuma za ka ga nan da nan sun yi lalace, yake tambaya akan cewa shin chemical eh eh
Tambayoyinsa uku ne. Ai na farko ya yi magana a kan titin Abuja zuwa Kano wanda ya ɗau shekara 8 ba a gama ba.
eh ƙwarai 8 ba a gama ba.
E to ba haka ba ne ba. A ainihin titin Abuja zuwa Kano an ba da kwangilarsa a hijira 2018.
Afuwan da Allah ka yi haƙuri, lokacin masu kallon ne. Muna tare da kai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Kana magana makaci na asalin
Daga Zamfara. Har yanzu layin nan naka fa baya clear, ko za ka ɗan matsa daga inda kake?
Eh, na maza ma da kusan da inda nake wallahi har na shiga wani lungu ma.
Yawwa, yanzu muna jin ka sosai.
To alhamdulillah, babban bakon ka wato sanata, Allah ya Ubangiji ya saka mashi da alkhairi. Mun ji yadda yake fayyace ma da al'umma wato kuduroyi da kuma ayyukan da suka shafi shi wannan ɓangare na gyaran hanyoyin da suka lalace.
Amin. Na'am.
To a zahirin gaskiya wannan abu ne mai kyau, sai dai gaskiya akwai wasu ƙalubale wanda mu musamman mu da muke kallon yadda ake ayyukan gaskiya muke ganin cewa akwai gyare-gyare da ya kamata a ce ana yi a irin wannan ma'aikatu, musamman ta saka ido akan abun da aka bayar shin wanda ya ba da aiki ya tabbatar da cewa an yi aiki ingantacce, ba aikin da za a yi ba yanzu kuma wani ɗan lokaci bayan wani ɗan lokaci abun ya zo ya lalace saboda sakamakon rashin abun da ya dace. Kuma kaga wannan ya shiga ta hanyar da za a yi magana ta hanci da rashawa. Lalle sai an yi da gaske an sa ido kuma an ƙara wayan ma da al'umma kai. Idan aka zo wurin masu aiki su tabbatar da cewa an yi aiki mai kyau, kuma ita hukumar da Allah subhanahu ta'ala ya dora ma wannan alkhairi da kuma gwamnati ta dora ma kafa wannan amana, lalle su saka ido su tabbatar da ana yin abin da ya dace, ba a zo a yi abu yau ba kuma gobe ya zo ya lalace. Saboda kayan gwamnati, kuɗin gwamnati ake yi ba ana wannan ayyuka. To a ko abin da ya kamata a tabbatar da ita hukuma ta sa ido sosai akan masu wanda take ba amana wurin aiwatar da aiki. Dan gaskiya ana son zuciya daga irin wannan ayyuka. Wannan shine gudunmawa ta ku tashi lafiya daga Suleiman Magaji na asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To mun gode ƙwarai, Suleiman Magaji. Sanata, kafin ka ɗora, kana ci gaba da yi, kila ansoshinta zai ba da wannan tambayar.
A titin Kano zuwa Abuja an bayar da kwangilarsa. A lokacin da aka bayar, an rehabilitation ne, gyara ne, a hijira ta 2018. A lokacin da na zama babban sakatare na ma'aikatar, ganin yanayin yadda titin yake, yadda ya koma, aka canja kwangilar, aka mai da ita reconstruction gabaki ɗaya. A lokacin an ba da kwangilar da farko a naira biliyan 155 a 2018. Ganin yanayin yadda halin ya koma, kuma ganin yadda yanzu traffic, wato yawan motoci, da kuma ya zama kusan shine ma mafi mahimmancin titi a Najeriya, sai aka canja, aka ce ai a sake shi baki ɗaya, domin kamar yadda na gaya maka, ya wuce lifespan ɗinsa, ya wuce shekara 25 kamar yadda ya kamata a ce ya wannan. So aka sake ba da ayyukan a naira biliyan 700 da wani dori, a kilo 735 zuwa da dawowa. Wannan shi ya haifar da farkon jinkiri da aka samu, sai da aka yi kusan shekara 3 aka sake design ɗin titin gabaki ɗaya. Ilimin ma da aka kawo na yin titin, in ka kula yadda ake yin titin, akwai abin da ake kira cold cycle technology, wato za a ɗebi tsohon kwaltar, sai a samu aggregate sabo, a sa mata da sababbin sinadarai, a sake murje ta, a niƙe ta, a tace ta. Ita ce ake amfani da ita a matsayin subbase, wato ƙarƙashin ƙasa, kana a zo a yi makadam, a yi zuba haka dai har abin da zai kai ga mata. Tunaninmu da kuma niyyarmu shine wannan titin sai ya yi shekara 40 ba a sake shi ba, domin wannan sabon ilimin kimiyya da aka shigo da shi. So daga 2018 ba mu kammala shirin sake design da ba da aikin wannan ba sai a 2022, 2021, magana gaskiya Disamba aka ba da aikin nan. Da aka ba da aikin nan, kaga yanzu kana magana shekara 3 kenan. To kuma alhamdulillahi, section 2 da section 3, Kaduna zuwa Zaria, Kano zuwa Zaria, ya yi nisa ƙwarai da gaske. Kusan zan iya ce maka ya kai kashi kusan 70 zuwa 80 daga cikin 100. Amma a yanzu tunda ina bin titin, duk da ba ni da cikakken bayanin tunda ni yanzu ba a wannan ɓangaren nake ba. So wannan shi ya kawo jinkirin a canjawa daga wancan reconstruction, rehabilitation da aka mai da shi reconstruction. Sai da aka ɗauki shekara guda aka sake tsarinsa, aka sake yin shi. Wannan shine bayani akan jinkiri da aka samu, kuma daga 2018 zuwa yanzu bai kai shekara 8 ba. Ina tabbatar maka da ikon Allah, mafi mahimmanci, mafi wahala yanzu wanda yake a ƙasa, wanda ake ta ƙoƙarin a ga rage aikin kuma an yi shi, shine wannan na Abuja zuwa Kano. Shi kuma jinkirin shi ya biyo bayan su 'yan kwangila sun nemi canji na yanayin kuɗin aikin ma gaba ɗaya. A lokacin wannan, misali zan ba da kamar diesel, mun ba da aikin farashin diesel a naira 208, 218 a kowace lita. Kowa ya san yanzu diesel ya kai naira 1,000 da wani abu. 'Yan kwangilan nan ba za su iya ci gaba da aikin a haka ba, shi kawo jinkiri. Yanzu suna review na rates, kamar yadda na ji ministan ya faɗa, za su sake ba da aikin. Na gama sun koma dai sun ci gaba da aiki. Wannan shine dalilin jinkiri. Na biyu, Eastern Bypass na Kaduna, na san waɗanda aka ba wa aikin Isoglari sun fara aikin, suma daga Turkey suke, suka samu matsala suka bar aikin, sai da suka sake sababbin 'yan kwangila, kuma aka zo aka samu matsala ta kuɗi. Shi ma na tuna cewar lokacin wannan ina aiki mun sa shi a cikin sukuk kafin in bar aiki. To kuma an ƙara musu kuɗi, kuma na sa aikin ya yi nisa. Abinda kawai inda ake da matsala, ina gama magana ce ta compensation, biyan diya, da kuma gada da ta rage wadda za ta tsallaka Kaduna River. Ban bi hanyar kwanan nan ba, so ba zan iya ba da cikakken bayani akan yadda take ba. Amma dai a lokacin da zan bar aiki, wayannan su ne dalilai guda biyu da suka hana ci gaba da aiki. A magana kuma jinkiri da ake samu wajen yin ayyukan tituna ba kamar a ƙasashen waje ba, matsalar da muke da ita dai magana guda ɗaya ce, maganar kuɗi ne. So da dama ba a iya ba da kuɗi a kan lokaci, kuma lokacin da za a ba da kuɗin lokacin da ba za a yi aiki ba ne. Mu misali yanzu in ka je ɓangaren South East, ɓangaren kudu maso gabas da kudu maso kudu, bayan da za ka kai aikin titi, domin da damuna ba a aikin titi. Dole in za ka ba da aiki sai dai ka ba da shi a dry spell, daidai lokacin da wato akwai babu ruwa, shine za ka yi aiki. Kuma wayannan wuraren, kamar yadda na faɗa, kudu maso gabas da kudu maso kudu, ba su wuce wata 4 ko wata 5 ko kuwa Damuna ba ta sake dawowa ba. To kuma yanayin yadda ake ba da kwangilar kafin a yi process ɗin a kai gaba da kwangila yakan kawo jinkiri da yawa. Wannan amma mafi mahimmanci maganar kuɗi ce. Yawancin 'yan kwangilolin ba iya biyan su kuɗinsu akan lokaci saboda matsalar, kamar yadda ne maka bayani, na wannan shi kasafin kuɗi. Wannan a dunkule shine ansar waccan tambayar akan maganar wanda ya kira mu daga Kaduna.
Na'am. To kuma kafin bari mu maimaita layin saboda wanda suka tare shirin yanzu, 08095444800, kamar yadda yake a akwatin talabijin ɗinku, 08095444800, sai kuma 08036911278, wato 08036911278. Wato sanata, kana ɗaya daga cikin wanda kila duba da la'akari da yanayin ƙwarewarka akan ko kuma sanin ka ne akan ainihin wato harkar hanya ya sa kila ka damu samar shugabancin ainihin wato kwamitin da ke kula da wannan hanya. Yanzu a ƙididdiga nawa ne kuke ganin ainihin wato hanyoyin da ainihin wato mallakar gwamnatin tarayya da suke buƙatar taimako na gaggawa yanzu? Don mafi yawanci za ka ga an ce to yanzu ga abin da muka fuskanta, ga abin da aka sa, don dukkan wayannan tsare-tsaren da FEMA ke yi takan nuna muku ko kuma kukan ainihin wato sa ido akan abubuwan. Me za ka iya cewa game da haka?
Kusan magana ta gaskiya, kusan duk titunan da muke da su a ƙasar nan, watakila in ka cire titin Lagos zuwa Ibadan tun da sabo ne shi, watakila kuma da Kaduna zuwa Kano shi ma sabo ne, watakila section 2 da section 3 na Kano Katsina, section 3, 4, 5, section 3, 2, 3, 4 na Kano Maiduguri, wayannan su ne. Maybe ko ka ɗauki Sokoto zuwa Kabi zuwa Jega, shi ma kamar sabon titi ne. Amma in ba haka ba, kusan duka titunan ma gabaki ɗayansu suna buƙatar gyara. Kamar yadda ne maka magana, in ka kalli tsarin titin Najeriya, dukkan sun tashi daga kudu sun yi arewa, daga arewa sun yi kudu, kuma guda huɗu ne. Akwai wanda suka tashi a Apapa zuwa Illela, shine Trunk A, shine na ɗaya. Sai wanda ya tashi daga Apapa ya biyo ta Benin ta Ore, ya biyo ta Abuja, ya sauka abin da ya tafi Kaduna ya tafi Kano, shine na biyu. Sai na uku wanda ya tashi daga Calabar ya biye shigo ya fito ta Jos, ta Benue ta Jos, ya arewa ta Gombe ya tafi Maiduguri. Sai na ƙarshe wanda ya tafi Calabar zuwa Mambila zuwa Maiduguri. To duk wani titi da ka sani daga wa'annan titunan ya tashi. To kuma in ka ɗauke su kowanne, sai dai ka ga wani wurin da dama-dama, amma kusan kowannen su ma yana buƙatar gyara. Kuma kamar yadda na faɗa, ba sai an jira sai matsala ta faru ba. Misali, vegetation control. Vegetation control, cire ciyawa daga gefen titi, baya buƙatar sai an zauna sai a ce a ai titi na da kyau. Wannan ciyawar da kake gani maɓoya ce ta ɓata gari. Wani lokacin ana ake kunna wuta masu kama ɓera ko wani abu. Wuta kamar yadda ka sani da kwalta ba sa haɗuwa. So duk waɗannan abubuwa ne wanda kamar yadda nake magana, abu ne da sai muna yin su yau da gobe akai akai. Kuma ba wai a ware wani titi a ce wannan za a kula da shi a bar wannan ba, a gabaki ɗaya holistically titunan nan gabaki ɗaya suna buƙatar wannan kulawa da wannan gyara.
To 08036911278, 08095444800. Sa ido yana ɗaya cikin abubuwan da ka ainihin wato ka fi ba muhimmanci ko kuma za a ce ka yi batu sosai a kan shi. Wanda mu ka ba da misali dangane da abubuwan da suka shafi ƙasashe maƙwabtanmu ma musamman a Niger. Ba abun da ya kai su ga haka irin sa ido da ainihin wato hukumomi suke yi, ba wai su aiwatar ba ko kuma su zartar, sai sun sa ido, suna sa ido a kan shi. Kama ga zuwa yanzu, sa ido da ake yi musamman ma a Najeriya, mutane na ganin yana da ƙaranci sosai. Ƙila akwai son samu, inda son samu ne a ƙara.
Don ganin cewa an samu waɗannan abubuwan da ka lissafa. Ya batun sa idon naku yake a dangane da ainihin wato waɗannan FEMA, wannan hukuma ta FEMA?
To, kamar yadda ne bayani a baya, kwanan nan muka fita oversight. Abubuwan da muka gani sun tayar mana da hankali. Idan ka je ka ga motocinsu na aiki, su wasu sun fi shekara tun ma wa'anda kafa FEMA ɗin, wa'annan motocin su ne na aiki, wanda yanzu in ka je ka gansu sun riga sun mutu, sun lalace. Yawancin plants ɗinsu da asphalt plants ɗinsu, dozers, rollers, graders, cutters, duk gasu nan sun riga sun lalace. Wanda kuma magana ta gaskiya, babu yadda za a yi wannan ma'aikata ta yi aikinta kamar yadda ya kamata a irin yanayin yadda take ciki. A kwamitin mu mun je mun gani, kuma mun rubuta report, kuma muna sauraron kasafin kuɗi, kuma muna sauraron dawowar majalisa, domin wajibi ne in dai da gaske muke. Kamar yadda na faɗa, in ka kalli dukan kai tattara kai kuɗi, kai jimlar kuɗin da aka kashe wajen yin tituna na Najeriya, banda bana magana titunan jiha, ina magana titin gwamnatin tarayya kaɗai, ya haura naira tiliyan 130. To amma kana ba da irin wannan ƙananan kuɗi wanda in aikin za ka tsaya ka yi, watakila bai wuce ka ɗauki titi guda ɗaya ba ma, wanda misali Sokoto zuwa Illela, bai wuce ka yi amfani da shi wajen gyaran wannan titin. So maganar gaskiya ita ce sa idon shi ne wajibi. Mu kuma aikinmu ne dama, kuma za mu yi ƙoƙari mai aiki da kwamiti na kasafin kuɗi na majalisa, Appropriation Committee, mu tabbatar cewar an ƙarawa wannan ma'aikata kuɗi. Kuma kamar yadda na faɗa, mu niyyar mu ma muna so mu ɗauke FEMA daga wani magana ba da kwangila sai idan ya zama tilas. In ka je ma'aikatar, suna da injiniyoyi da yawa, ga su nan suna zaune, aikinsu kuma dama maintenance ne, ba magana ba da kwangila ba ne ba. Su fita da injiniyoyi, titi ya fashe nan gurin akwai rami, su yanke, su cike, su gyara, shine aikinsu. To niyyar mu kenan, domin in dai har kana ɗaukar FEMA kamar da ita kamar wurin ba da kwangila, to wannan matsalar da muke ta hange za ta ci gaba da faruwa, domin kayan aikin ba za a amfani da su mutum dan kwangila zai zo da kayan shi. So kaga mai amfanin maƙudan kuɗin da aka sa aka sai wayannan kayan aikin, kuma a zo ana ba da kwangila wajen gyaran titi?
Bayanin ka faɗi cewa ainihin wato shin shi ɗan adam, wato ɗabi'u na ɗan adam da ainihin wato abubuwan da suka shafi hakan suna tasiri sosai wurin lalacewar hanyoyi. Zan so ka ɗan yi bayani akan ɗabi'un na ɗan adam, kuma daga ƙarshe ka yi magana akan yadda za a gyara su, ma'ana mutane su.
Ba zan iya yin jam'u akan maganar ɗabi'un ɗan adam ba, ɗabi'un 'yan Najeriya.
Na'am. Na'am.
Yauwa, tunda maganar ƙasanmu muke, maganar Najeriya muke yi. Kamar yadda ne maka magana, ga abin da doka ta ce, kar ka ɗauki kaya wanda ya wuce tan 30. Wannan highway ma kenan. Akwai state road da ba a yi shi ba ya ɗauki fiye da tan 10 na kaya. Duk wani ɗan Najeriya ya san haƙƙi da wajibi ne akan mu mutunta dokar ƙasanmu, mu mutunta ƙasanmu, ba domin komai ba saboda ba mu da wata ƙasar in ban da ita. Ko ina ka je a duniya, ba za ka yi kima da daraja ba fiye da ƙasar da ka fito. Ai overloading motoci, direbobi su shaye-shaye a tasha, sai sun in ka shiga cikin tashoshin mu yanzu, duk wata irin ƙwaya da kake tunani a duniya tana nan.
A Lagos na ga an hana dokar ma wai kada a sai da kayan maye a daidai tasha, saboda an lura da cewa kashi 80 na direbobin a maye suke fita.
Ai ina tabbatar maka in ma sun fito daga tashar, wannan kuma haƙƙin fasinjoji ne. Amma lokacin da zai sha ma ba za su sani ba. Wani ma direban da ƙwayar shi zai shigo a cikin jika, kuma ya taho ya taho da su, ana wauta, ana hauka. Dokar ƙasa, traffic highway code, abin da ta ce kar ka wuce kilo 100 a kowace awa ɗaya, shine iya gudun da ya kamata ka tafi. Amma za ka ga an ɗauko mutane ana tafiya da su kilo a 160, a 180, suna kallo. Kuma suna kallo ana wannan mummunan wasa da rayuwarsu, ba za su damu ba. Wajibi ne sai mun sa ido akan irin waɗannan abubuwan. Overload, ɗabi'un direbobinmu, su kansu fasinjojin. In kai yanzu shiga wata mota, idan kai magana cewar a ya kamata a raga gudu, ana mummunan gudu, wani daga cikin mota zai ce mu sauri muke fa.
Yaushe za mu kai?
Mu yaushe za mu kai, mu gaskiya sauri muke yi.
Ƙwarai.
Wannan duk abubuwa ne wanda sai muna wayarwa 'yan Najeriya kai, mu sani cewar a to kana saurin aka je aka karya ka ko aka cire maka kafa ko ka rasa ranka ba ma, ina magana tafiya.
Wannan duk abubuwa ne waɗanda su kansu al'umma sai an wayar musu da kai akan haka. Bayan wannan akwai hanyoyi da yawa kamar yadda na gaya maka, za ga bakin titi mutane za su je suna ɗiban jan gargari ƙasa.
Ƙwarai.
Titin da aka yi, idan ka ɗebe wannan ƙasar, to kana kawo illa ga shi ainihin titin wannan. Ga cinnawa titi wuta don kama ɓera, neman ciyawa ko wani abu haka. Duk waɗannan abubuwa ne wanda sai an wayar wa mutane kai san illar da yake wa titi. Abubuwa guda biyu ne titi baya so. Titi baya son ruwa, ba sa haɗuwa. Titi baya son wuta, ba sa haɗuwa. So dama da wuta aka yi shi ai. So idan ka mai da shi ka sa wa titi wuta, ko mun kyansa ko ya aka yi shi sai ya lalace, ko da na siminti ne, ballantana na kwalta. So waɗannan duk abubuwa ne waɗanda sai muna gabaki ɗayan mu, ba wai maganar majalisa ba ce ba, ba maganar ɓangaren zartarwa ba ne ba, magana ce ta ƙasar mu gabaki ɗaya, Najeriya gabaki ɗaya.
Ka samu layi, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Sunana Adamu Muhammad daga jihar Nasarawa.
Malam Adamu, muna tare da kai.
Ina ma babban bako barka da zuwa.
Yana amsa.
Kuma muna jin daɗi irin wannan fashin baki da ake yi game da abin da ke faruwa a wannan ƙasa tamu.
To Malam Adamu, muna tare da kai.
Tambaya ta nan shine game da tituna da suke lalacewa. So tari da yawa za ka ga a lokuta mabambanta za ka ga titi ya lalace kuma ma'aikatan hukumar FERMA sun zo sun gyara, amma idan aka gyara wannan titin za ka ga baya wuce wata 2, wata 3 ya ƙara lalacewa. Musamman idan ka ɗauki hanyar daga Abuja zuwa Keffi, wanda ya kama daga kana barin Abacha Barrack, wannan gangaren, wannan guri ya sha lalacewa sosai. Amma da an gyara wannan titin za ka ga baya wuce wata 2, wata 3, wata 1 ma wani da kwanaki za ka ga ya lalace. Haka wasu gurare da dama hakan yana faruwa. Sannan tambaya na na biyu shine, a wasu guraren za ka ga misali akwai titunan da suka shiga unguwanni kuma gurin yana da wanda za ka ga kafin waɗanda suke wannan guraren su isa gida sai sun ɗauki lokuta mai yawa sakamakon rashin titi a wannan yankunan ɗin. To alhakin wane ne gina wannan shi titunan da suke unguwanni, musamman guraren da suka zama wannan? Ina fatan mai girma ya tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ina ga zaka je tambayar shi kai tsaye kafin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa to. To magana. Ka je tambayoyin da yayi.
Eh, tambayoyi guda biyu na maganar titin Abuja zuwa Keffi.
Na'am.
Akwai wani ɓangare da in an gyara yake lalacewa. Wannan titin kamar yadda na yi bayani a baya, ana aikinsa har yanzu ba a yi handing over ma gwamnati ba. Shi ne wanda na yi magana akan bashi da aka ci wanda ake gina shi tun daga Abuja ya tafi Keffi, ya tafi Akwanga, ya tafi Makurdi. Wannan ma za mu duba mu gani idan sun yi handing over, don akwai section da sun riga sun gama. Amma dai maganan gaskiya ita ce, a duk titin da yake ƙarƙashin kwangila, ko da an gama shi, to akwai abin da ake kira defect liability period, DLP, wanda yakan ɗauki wani lokacin wata 6, wani lokacin shekara guda a cikin kwangilan ne. Duk abin da ya faru ga titin a wannan lokacin, to ɗan kwangila ne zai dawo ya gyara shi. So idan wannan lokacin bai wuce ba, to dole ɗan kwangila za a nema ya gyara. Idan kuma lokacin ya wuce an yi handing over ɗinsa, to haƙƙin gwamnati ne ta ma'aikatar ayyuka. Idan ma'aikatar ayyuka ta miƙa wa FERMA titin wannan ta mata handing over, to wannan kuma ya zama haƙƙin FERMA. So zan bincika akan wannan musamman don mu gano ina matsalar take kuma menene abun yi. Magana titi kamar yadda ne magana na cikin unguwa, wa'yansu kamar na nan cikin Abuja, aikin Federal Capital Territory Administration ne. Ita Abuja kamar jiha ce mai cin gashin kanta. Duk wa'yannan tituna na cikin gari haƙƙinta ne. Wanda suke federal highways, wanda kuma kamar yadda ne magana sun kai kamar kilomita 38,000 da ɗori. Wannan haƙƙin gwamnatin tarayya ne. Sababbin tituna idan ba waɗanda misali bypass ba ne ba. Akwai bypass wanda suke tashi daga kan federal highway su fita, misali a Kaduna akwai Western bypass, akwai Eastern bypass. Wannan ana yin su ne domin su rage yawan motoci Maimakon sai sun bi ta cikin gari.
Shiga.
So in suka zo akan Federal Highway, musamman motocin kaya, ana yin bypass saboda su. So ba kamar irin wannan ba, ba haƙƙin gwamnatin tarayya ba ne ba ta shiga cikin garuruwa ta tituna, in dai ba a cikin Abuja ba.
To, bari mu ɗauki ainihin wato bayanin da ka yi, ka fara bayani kuma kana cikin bayani akan ɗabi'un ɗan adam da suke ainihin wato haifar da matsaloli. Wani lokaci na ga wani abu da sai da na yi tunanin cewa kai, wannan abu kamar ko kuma duk mai hankali da ya ga wannan abun ya san ba daidai ba ne. Mota ce za ta ainihin wato kwaso datti daga gurare daban-daban daban-daban na cikin unguwanni. Sai ta zo daidai wurin da ake tunanin da cewa ruwa zai zo ya wuce da abu na shi, sai a juye wannan dattin. Wani lokacin dattin yakan iya kawo ma ruwa tarnaƙi wurin wucewa, ƙarshe kaga ya haifar da ainihin wato matsala a gada kamar yadda ya faru a Jigawa. Bari mu amsa wannan kafin nan sai mu je ainihin wato abin da ka samu layi. Wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna tare da kai, wa ke magana?
Muhammad Ali da Katsina ne sake dawowa.
To Muhammad Ali, muna tare da kai.
Wato tambayar nake son ma sanata, mai girman sanata.
Na'am.
Duk da gaskiya ya yi ƙoƙari sosai, mun ka ana tun da fara aikin nan ko ruwa bai sha ba.
Kwarai.
To ya yi gaskiya, ya kara haƙuri, haka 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 shugabanci yake. To ni abin da ke so gaskiya sai in ce mai girman sanata, aikin da yake cikin aikin majalisar da ta ko ta wakilai ko dukkan majalisar jihohi ma gaba ɗaya shine da yake cikin aikin zuwa oversight function.
Na'am.
Shin mai girman sanata suna kai oversight functions daga yadda aikin FERMA suke a hanyoyi? Misali a Katsina akwai wata hanya ta federal government daga Maraba Kankara zuwa Katsina, birnin Katsina, wata kilomita 190 da wani abu ne.
Na'am.
Yanzu haka sun tun kafin a fara dama aka fara suka fara FERMA ta fara aikin portion portion da wani wuri ana fara kwalta gaba ɗaya ana canzawa, an kawo ƙasa an sa tifofi tifofi, har yanzu ki maka magana wani wuri an sa kwalta, wani wuri ba fara ba, ba ida ba. Wannan abu yana haddasa hatsari, kuma hanya ce wadda take da hatsari ta matsalar tsaro. In fact, a kwanakin baya an har mota KSJ aka ta gwamnatin da aka kama hanyar. To sai ka tafi sai ka biyo hanyar, sai ka kuma wallan ɗaya an sa ƙasa, ɗaya ba a sa, ɗaya kuma an kwari gaba ɗaya. So shi ne ka tambaya shi anya ko kuma in ce mai girman sanata, kwamitin suna kai oversight pension ga irin ayyukan da FERMA suke yi don a sa ido, don a tabbatar cewa abin na an shi akan lokaci, an ƙarshe akan lokaci don amfanin al'umma.
To godiya muke yi, sanata zai amsa ma kai tsaye in Allah ya.
To alhamdulillah, a maganar gaskiya na san maganar wannan titi da yake ba bayani a kai, kuma kamar yadda ne bayani a baya, ɗaya daga cikin wuraren da ma ake samun matsalar harkar tsaro wuraren da titi ya lalace ne.
Mun gode. Ƙwarai.
To amma dai duk magana ɗaya ce wanda kuma mun yi ta a baya, maganar kuɗi ce.
Mm.
A duk lokacin da ka tsaya ka duba, za ka ga cewar ma'aikatan nan masu wannan aiki mai mahimmanci ba sa samun kulawa, ba sa samun kuma tallafi na kuɗin da za su yi aiki.
Mm.
Amma dai kamar yadda ya faɗa kuma kamar bayan da zai shine a cikin kasafin kuɗi na bana na 2024 akwai wannan aikin a ciki wanda za a yi shi. Amma babban matsala gaskiya yawancin titunan Katsina, musamman yankin kudu na Katsina, magana harkar tsaro ce. Yawanci da 'yan kwangilan da su waɗanda za su yi aikin da ma'aikatan FERMA ɗin suna samun barazana ta harkar tsaro. Kuma wanda ko da muka fita oversight ma, maganar gaskiya mun dai bi mun tafi ta Daura, mun shiga Katsina, ko Jibiya ma ba mu ida zuwa ba saboda shawarar jami'an tsaro cewar hanya ba ta da kyau, za mu iya samun barazanar tsaro.
Mm.
So amma wannan dai tunda mun san ita harkar tsaro abu ne na lokaci, da ikon Allah Allah zai samu ga bayansa. So amma wannan za mu duba kuma za a bi hanyar da za a bi a gyara. Na san wurin da yake magana tunda ma'aikata ayyuka ma ta ba da aiki ma akan ai titin gaba ki ɗaya. Shi ma kaga ai bai yiwu ba, ba a fara ba. Kuma duk wannan maganar ba ta wuce ɗaya maganar tsaro ce. Kamar Funtuwa Birnin Gwari ce. Titi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, amma harkar tsaro ta hana aikin shi.
Yes.
To saboda haka wannan kusan a dunkule dai shine bayanin. Amma dai za mu bincika idan akwai wata hanya da za a bi a yi aikin ko a gyara aikin, za mu nemi shawarar jami'an tsaro, in ma za a ba su sojoji ne ma'aikata su yi ƙoƙari su gyara wurin, za mu iya duba wannan insha Allah.
Idan an ba da kwangilar titi, sai ya zamana cewa Kafin a kai ga inda ake, dan in an ba da kwangilar titi ana fara daga wani wuri ne zuwa wani wuri, kuma hakan ba zai hana a dinga amfani da wannan titin ba. Sai ya zama na cewa can an riga an ba da kwangilar, kuma can gaba ba inda aka fara ba ya lalace ta hanyar lalle yana buƙatar taimako na gaggawa a wurin. Hukumar FEMA ce ko su waɗanda aka ba kwangilar titin ne za su gyara wannan?
Idan titi yana kan kwangila, in dai an ba da kwangilar shi, to FEMA ba ta da hannu a kan shi. Amma idan ko da gaba gaba da wurin ne ko baya da wurin ne, in dai baya kan kwangila, to haƙƙin FEMA ne in dai federal road ne. FEMA tana shiga tana yin wayansu ayyuka musamman a titina na state. Wannan yana biyo bayan ƙorafi na 'yan majalisa da majalisar zartawa da ta dattijai. Mukan yi ƙorafi, mukan kawo kuka mu ce wannan titi kaza ya haɗe da wuri kaza, yana da muhimmanci FEMA ta je ta yi. Akan samu wannan damar kuma akan sami wannan yanayin ana FEMA tana shiga ta wannan gyara. Amma ainihin aikin FEMA, wannan titunan da ne maka magana, wannan na wanda suke ƙarƙashin mallakin gwamnatin tarayya, su ne wanda FEMA aikinta ne ta kula da su. To saboda haka idan akwai ɓangare ko kuma koda akan titi ne, misali chainage 1 zuwa 001 zuwa 00 ko 30 ko 40, shine inda aka ba da kwangila, kuma daga 40 din going abin da ya gaba ba a ba da kwangila shi ba kuma ya lalace.
Na'am.
Ba ruwan FEMA da wancan abin da wancan na baya suke yi, an ba su kwangila su yi aikinsu. Kuma kowace kwangila ma, ya sani na lokacin da nake aiki, in an tashi bayar da ita ana ware wasu kuɗi daban wanda akan kira su ko su fito a contingency ko su fito a palliative work. Ana amfani da wannan kuɗin wajen gyaran titin lokacin da ake aiki.
Na'am, na'am.
Wayansu ƙasashen duniya ma masu wadata, in suka ba da kwangilar titi, abin da sukan yi shine sukan tashi sai su fitar da wata hanya ma daban yanda wannan titin da ake gyarawa ba za a bi kan shi ba.
Na'am, na'am, na'am.
So amma dai mu ba mu da wannan sararin, ba mu da wannan. So amma tabbas shine duk wata kwangila da za a ba da ta gyaran titi, to akwai kuɗi da ake warewa wannan for palliative works, wanda kuma ya wajaba idan akwai wannan an sami ana kwangila ana aikin titi kuma titin ya lalace sosai, za a iya ɗaukar wannan kuɗin a yi amfani da su tare da izinin ita ma'aikatar ayyuka ta ƙasa, a yi amfani da wannan kuɗin a gyara titin don mutane motoci su rinƙa bi ba tare da an samu matsala ba.
Na'am. To ba a ba da wannan palliative ɗin ba a titin Kaduna zuwa Abuja ko ne ko?
Akwai shi, akwai shi, akwai shi. Abin da yake faruwa, ko bana jin an yi kamar wata 3 da suka wuce, na bi titin kuma na samu ƙorafi da yawa a daidai Jere a wajen inda ake juyawa.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Ni ne magana da kamfanin titunan, muka kira su muka yi musu abin da suka zo kuma suka gyara. To amma kamar yadda ka sani, musamman titin outbound, inbound Kaduna, that is ɓangaren wanda yake tafiya zuwa Kaduna, shine ainihin titin farko na Kaduna zuwa Abuja.
Na'am. Mm. Ƙwarai.
Wancan wanda ya fito daga Abuja wanda ya koma ya kudu shine sabon titin a lokacin da aka mai da shi tagwayen titi.
Mm. Mm.
So wannan tsohon titin ya riga ya mutu. Duk irin ƙoƙarin da zaka masa, ko ka liƙe nan sai ka iske shin ya tashi. So in ka kula suna yin wannan gyaran lokaci-lokaci, musamman ina lokacin ina aiki, ban bar aiki ba, nakan yi musu magana ka kuma ko yanzu a matsayina na wakilin jama'a nakan yi magana in na ga wuri ya lalace.
Ƙwarai. Mm.
Ko wannan satin na yi magana kuma na tabbatar zaka kwanan nan zaka sun yi wasu gyare-gyare, musamman ma ina ga ran Litinin Allah da za ga sun fara wasu ayyuka a kai. Muna bin titin don mu sa ido kuma domin a matsayin mu na wakilan jama'a wannan shine aikin mu dama.
Wato wanda ka gani kakan yi magana, kuma da ka yi magana sai a gyara. Masu kallonmu, ku waɗanda kuka gani, ku ko wanda suke damun ku, ku yi magana, don da ya yi magana Allah da za ku ga an gyara. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi.
Insha Allah, insha Allah.
Me bambanci tsakanin titin da muke gani ana yi da za ka gan shi an yi shi na kankare gaba ɗaya da rodi da komai, da kuma wanda za ka ga kawai kwalta ake sa?
Wato kowanne abu magana ce ta technology.
Mm.
Shi titin kankare akwai inda yake da mahimmanci a yi shi, musamman wurare da suke da ruwa, coastal areas da kuma ɓangaren kudu na Najeriya.
Mm. Mm.
Wannan abu ne mai kyau. Kusan kashi kusan 15 zuwa 20 na titunan America ma na kankare ne. Ya fi daɗewa, ya fi aminci, amma matsala guda biyu gare shi. Matsala ta farko, kuɗinsa yana da mugun tsada.
Na biyu, har ilau lokaci. Idan ka zuba kankaren sai ka ba shi settling time wanda sai zai ɗau lokaci, sai ya kame ya bushe kana a bishi. So wannan matsalar jinkirin kafin ya bushe ɗin da kuma tsadar shi ita take sawa an fi son asphalt. Shine ake kira wannan, ana kiran shi rigid pavement na simintin kenan. Akwai kuma flexible. Wannan flexible shine wannan na asphalt. Na asphalt sauƙin sa in ya lalace gyaran shi ma baya da wahala. Wancan na kankare in aka samu failure to kusan sai ka yanke shi ma gabaki ɗaya ka ɗebe shi. Wannan na asphalt ko koyaya shine flexibility ɗin. Flexible in ka tashi ya fi sauƙin gyarawa, za ka iya yanke a inda ya shafe shi ko ka liƙe shi ko ka yi facin sa. Amma wancan baya da sauƙin faci, sai dai ka sare shi gabaki ɗaya ka ɗebe.
Na'am.
Wannan shine bambancin su guda biyu.
Na'am.
Domin wancan ɗakin ne kake zubawa da rodi. In ka kalla ka ga yadda suke aikin, shine farkon inda muka fara aiki da shi shine na Obajana na Dangote a Kogi State. Sai na biyu wannan na Apapa Oworonshoki zuwa Ojota, shi ma za ka ga na kankaren siminti ne. To amma
Na ga ana yi a Kaduna ma.
Na Kaduna na Western Bypass ne shi ma gashi ne, shine ya taso daga Command zai tafi Western Bypass.
Eh, ƙwarai. Na'am.
To amma in ka kalla yanzu daga lokacin da aka fara aikin daga Command Secondary School zuwa kan inda zaka zo wajen inda zaka sauka titin Abuja ya kai shekara 2.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
To wanda yake da musamman a ƙasa irin tamu da muke da ƙishirwar ci gaba kuma titunan muke da matsaloli, ba za a iya dorewa a yi shi ba.
Mm. Gaskiya.
Kuma kuɗinsa ya yi yawa ƙwarai da gaske, yana da tsada.
Shi ma gwamnatin tarayya ne take yi ko?
Gwamnatin tarayya take yi.
Masha Allah.
A lokacin da na bar gwamnati dai na san kamfanin Dangote ne suka anshi Western Bypass ɗin gabaki ɗaya.
Na'am.
Za su yi shi a ƙarshen wannan tsarin na harajin titi, Road Tax Credit Infrastructure Scheme.
Na'am.
A lokacin da na bar aiki, a yanzu ne ban san an bar musu ba ko ba a bari ba ko me ke faru, amma dai a lokacin da na bar aiki na san an ba da wannan, an ba wa Dangote wannan, kamfanin Dangote wannan aiki.
To masu kallon mu, za ku yi mana afuwa don ina ga kusan ƙarshen ɗaukar da zan yi kenan. Ranka ya daɗe, wannan shirin Fashin Baƙi shiri ne da al'umma da dama ke kallon shi daga ɓangarori daban-daban na ainihin wato Najeriya, mahukunta, masu ilimi da dukkan abubuwan da al'umma. Kai zaɓaɓɓe ne kuma wakilin al'umma ne. Yanzu ga al'ummar, misali al'ummar da kake wakilta nan suna kallon ka a talabijin. Don nakan ji kuna faɗi ainihin wato cewa in kun tashi gabatar da kanku a majalisa, kai wakilin al'umma ne na ƙasa ga baki ɗaya.
Gaba ɗaya, ƙwarai kuwa.
Sannan sai a fito yankin, sannan kuma kana wakiltar yanki gaba ɗaya. A matsayinka na wakilin al'umman ƙasa, zan baka minti 1 don yin magana kai tsaye da duban da kamaraka za ka kalle su kai musu magana kai tsaye, wanda shawarwari za ka ba su dangane da abubuwan da suka shafi ainihin wato ɗabi'u na ɗan adam don ganin an kiyaye an samu abubuwan da suke yi, sai kuma wani abin da kai kake so ka faɗi wanda ban sani ba.
To a maganar gaskiya ita ce sai mun yi kishin ƙasarmu Najeriya.
Na'am.
In ba mu so ƙasarmu ba, babu wanda zai so mana ita.
Na'am.
Kuma wannan shine babban matsalar da muke da ita a matsayin mu na al'umma.
Na'am.
Kuma waɗansu ɗabi'un da muke koyo ko kuma muke gani yanzu sun sha bamban da tarbiyyar mu ta addini, sun sha bamban da tarbiyyar mu ta al'ada, wanda yana da kyau mu kiyaye. Idan doka ta ce kar a yi kaza, yana da kyau mu mutunta dokar ƙasarmu, mu mutunta kanmu, mu bi abin da doka ta ce.
Mm.
Babu dalilin da misali in aka ce maka ga kayan da mota za ta ɗauka, wanda ya ce ga iya nauyin da motar nan za ta ɗau wannan kayan, ya san dalilin da ya sa ya faɗa haka. Wannan shi ke haifar da asarar rayuka da yawa da ake da asarar dukiya. Yana da kyau mu kiyaye da wannan kuma mu mutunta dokokin ƙasarmu kamar yadda muke gani. In ka ga ɗan Najeriya a wata ƙasar yadda yake bin doka ya bi ƙa'ida, abin da zai baka takaici in ya zo gida sai ka gan shi kuma ya ma sai ma ya nuna maka bai san abin da doka take nufi ba.
Mm.
Wannan ita ce magana ta ta farko. Magana ta ta biyu, akwai tituna masu mahimmanci wanda yana cikin abubuwan da na mai da hankali kuma nake so mai da hankali a kansu, wanda muna kiransu economic roads.
Mm.
Kamar a cikin senatorial district ɗina ɓangaren da nake wakilta, akwai titin Gumel zuwa Maigatari wanda zai haɗe da sabon titi wanda ni na ba da aikinsa daga Kano wanda ya tafi zuwa Hadejia.
Mm.
Federal Road ne, Trunk A Road ne wanda Wannan titin yana da mahimmanci ƙwarai da gaske wajen bunƙasa kasuwanci. In ka san kasuwar Maigatari, za ka ga cewar kasuwa ce wadda take a rana tirela 200 sai ta tashi da kayan abinci, musamman yanzu da za mu shiga kaka. Shanu, tumaki, awaki, dawakai suna da raƙuma suna yowa kudu. To yana da kyau mu sa ido akan wayannan economic roads. Kuma ɗaya daga cikin gudunmawa da muke ƙoƙarin lalle mu tabbatar mun ba ita wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ƙoƙarinsa na kawo canji a ƙasa shine a canjin duk da ake so a yi na bunƙasa arzikin ƙasa, to ya tafi da daidai, ya tafi tare da gyaran tituna da kuma kulawa da harkokin tituna a ƙasarmu. Wannan a dunkule shine bayani.
To a mai girma sanata, ga al'umman mazaɓarka yanzu kuma su suna kallon ka ne, a wani irin saƙo za ka, dan ba kowa kake iya gani ba, kuma wannan dama ce da zaka ga al'umma da dama. Wani saƙo kake da shi ga mutanen mazaɓarka?
Saƙona gare su, alhamdulillahi muna bakin ƙoƙarinmu ganin kawo ci gaba a yankinmu, a ƙasarmu gabaki ɗaya. A yanki na da nake wakilta, yanki ne wanda yake da buƙatar kuma yake da ƙishirwar ci gaba. Kuma muna da kyakkyawan tsari, musamman a haɗin kanmu da gwamnatin jiha a ƙarƙashin shugabancin Malam Umar Namadi, wanda muna ƙoƙarin da muke mu kawo ci gaba na al'umma ta ɓangaren ci gaban harkokin tituna da harkokin sufuri.
To a masu kallon mu, a iyakacin abin da za mu ainihin wato tattauna da ku kenan ko kuma mu kawo muku. Godiya ta musamman ga Sanata Babangida Hussaini, mai wakiltar yankin Jigawa ta Yamma kuma shugaban kwamitin hukumar kula da hanyoyi na ainihin wato kwamitin tarayya na wato FERMA. Muna maka godiya ranka yaɗe da kasancewa a cikin shirin.
Madalla, ina godiya ƙwarai da gaske.
Na godiya ta musamman kuma gare ku wanda kuka yi ainihin wato ƙoƙarin kira, wanda suka yi ba da gudunmuwansu da wanda suka tsaya suka kalli shirin da kuma wanda suke ta ƙoƙarin kira ba mu samu damar ɗaukan su ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin duk ɗin ɗaukacin abokan aikina da suka tallafa mun shirin ya zo gare ku, har kullum Muhammad Sagir Alƙasim ke cewa sai wani makon.